Bismillah.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna ainihin wato 15 ga watan Sha'aban, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu shekara 2024. Kamar yadda sanarwa ta gabata a gaggauce, a ɗaya daga cikin ranakun da ɗan uwa Malam Munir yake gabatar da karatu a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila a wannan unguwa ta Askwalaye, inda muna gabatar da karatun littafin Ashifa a wannan masallaci, sannan mun dakatar da karatun saboda kasancewar Ramadana. A shi kuma wannan karatu da muke so mu gabatar yanzu, asali ya kamata in yi shi a wani guri a wata munasaba, sai wani dalili ya sa ban je karatun ba. Sosai yan uwa suka buƙaci cewa da Allah, tun da an sanar ban samu na yi shi ba a can, da Allah in samu lokaci in gabatar da shi, musamman a yanzu da ake da buƙatar wannan wato maudu'i, musamman lokacin da 'yan uwa aka shiga cikin rudani, kowa yana tambayar ina ya kamata a ce an ainihin wato to sai muka zaɓi cewa da a masallacin ƙofar gida nan Masjidu Ahlul Bait wasu Sahaba ya kamata mu yi karatu, sai muka zaɓi cewa a za mu yi shi a gaggauce a nan. Abu na farko,
Sun fito?
Abu na farko da nake so in fara da shi su ne ababe kamar haka. To kafin zo in yi bayani akan abin da ya shafi wato lamarin, sai ya kamata a fahimci ababe guda biyu wanda zan zo in yi magana a kansu wajen dalilin da yasa Allah ke aiko annabawa da kuma kasancewar malamai da ake ce musu magada annabawa, yaushe ne za su zama magada annabawa ɗin.
It's 7:20 p.m.
Sala wal fi'lu ne fasada yafsudu fasadan. Mutane ya kamata su fahimci ƙasar nan da kake rayuwa a kanta, yanayin da Allah ya ɗauka gurin shimfiɗa ta ba haka kawai take ba. Allah cewa ya kulka ce musu a innakum kuɗin nan la takfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn, kuna kafirce ma Allah wanda ya shimfiɗa ƙasa a cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu andada, sannan kuna sanya ma Allah kishiya. Sai ya ce zalika rabbul alamin, mai wannan aikin shine ubangijin talikai. Da Allah ya ɗauki nauyin shimfiɗa ƙasa cikin kwanaki guda biyu, Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, Allah ya kawo manya-manyan duwatsu ya saka a cikinta wanda za su zama notin da za su riƙe ƙasar su hana ta girgidi. Sannan wa baraka fiha, ya kawo ababe na albarka ya saka a cikinta. Sannan wa qaddara fiha aqwataha, ya ƙaddara ababen da za a ci a cikinta. Fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki guda 4. Allah sai ce sawa'an lisa'ilina. Tsakanin shimfiɗa ƙasar da kafa mata duwatsu da saka albarkatun da ke cikin ƙasa wanda ɗan adam zai kai gare su ya ci ya rayu, kwana 4 fa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka yana yin wannan aikin fa, kwana 4. So shi yasa tsarin ƙasa yadda Allah ya yi ta asali bai yi ta ba don wanda ke ciki ya sha muguwar bakar wahala wajen neman mai zai ci ya rayu. An dai samu wasu 'yan jari hujja ne da suka zo suka mayar da ƙasar ta zama haka. Wannan yasa suka kawo tsarin cewa ko fili baka da iko ka mallaka, sai a ce in ka mallaki fili har yanzu filin ba naka ba ne, fili na gwamnati ne, ginin ne naka, saboda wannan tsarin. Da haka za mu ga cewa malamai sun faɗi cewa wannan kwanaki guda hudun shine wa ja'alaha kasiratal khairi wal manfa'a. Allah ya kawo alheri mai yawa ya saka a ciki da amfani. Wa qaddara li ahliha al aqwat wal arzaq bima yunasibu hala kullum minhum. Allah ya kaddara abin da za su ci da arziki da abin da ya dace da rayuwar kowace halitta da Allah ya sa cewa za ta rayu a cikin ƙasar nan. Wannan shimfiɗa abin da yake yana da alaƙa da arziki ɗin, za mu ga cewa Allah wani gurin sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce afalam yanzuru ila sama'i, yanzu mutane ba za su kalli sama ba, fauqahum, a saman su, kaifa banaina ha, yadda muka gina ta, wa zayyanaha, muka ƙawata ta, wa ma laha min furush, ba ta da wani huda. Wal arda, ga ƙasa, madadnaha, yadda muka shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, muka kawo manya-manyan duwatsu muka saka a ciki, wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, sannan muka fitar da kowane irin tsiri mai banƙaye. Allah sai ce tafsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Wannan saboda basirantarwa da tunatarwa dukkan kowane bawa wanda zai koma zuwa ga Allah. Sannan ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an, muna saukar da ruwa daga sama, mubarakan, mai albarka, fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasib, mu fitar da tsiri da ƙwaya wacce ake girbewa. Wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Allah dai gama sai ce rizqan lil ibadi wa hayina bihi ballatan maita, sai ce kadhalika al khuruj. Hadisi ya tabbata cikin littafin wato al-Imam al-Baghawi wanda ya kawo shi, babu tawakkul ala Allah, hadisi mai lamba ta 4112, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, manna Allah ya faɗi cewa inna ruhal qudusi, mala'ika Jibrilu, nafasa fi ru'i, ya saukar da wahayi cikin zuciyata cewa anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, ba wata rai da za ta mutu ta koma zuwa ga Allah sai ta ci abin da za ta ci na arziki. Sai manzon Allah yake cewa fattaqullaha, dan haka ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, sannan ku kyautata hanyar da za ku nemi arziki. Wannan yasa Allah sai da ya fara shela ya kawo kalimatu tambihin wastiftahin, ya ce ala ya'lamu man khalaqa, ku saurara, wanda ya halitta fa ya san abin da ya halitta. Sannan Allah subhanahu wata'ala shine masani, sannan kuma wato shine mai tausayi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ku saurara, wanda ya halitta ya san abin da ya halitta, sannan shine masani, sannan kuma shine mai tausayin da ya kewaye kowane irin abu da iya sani. Sai ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. To wannan dalilin da yasa kaga ƙasa da aka shimfiɗa ta haka, Allah ya ɗauki kwana 4 tsakanin shimfiɗa ta da kafa duwatsu da shimfiɗa abin da ke ciki na albarkatu da arzikin da ɗan adam zai ci a cikinta. To shi yasa lokacin da zai kawo ɗan adam ɗin ya ajiye cikin ƙasa, Allah sai ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati Inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai ce zan sanya khalifa a cikin ta. Qalu, suka ce musu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Yanzu ka sanya a cikin da wanda zai yi banna, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala, sai Allah ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamu. Saboda su suna ganin yadda Allah ya tsara ƙasan kwata-kwata bai ma dace a ce tsarin ɗan adam da zai iya yin laifi ba a kawo shi ya zauna a cikinta. Sai da Allah ya ce musu, ni na san abin da ku ba ku sani ba, shi yasa na ce zan kawo ɗan adam ɗin a cikin ƙasa zan ajiye. Wannan ya nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala da ya shimfiɗa ƙasar, shi kansa yana da kishi ainihin wato a ƙasar. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa ila samud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, sai ce huwa ansha'akum min al-ardi. Allah shi ya kirkira halittar ku daga ƙasa, sannan wasta'marakum fiha, ya rayar da ku a cikinta. Shi yasa mutane su rayu, su gina garuruwansu, su gina titina, su gina kamfuna, su gina masana'antu, wannan duk bai saba ma Allah ba. Sai ginin da zai janyo ƙoƙarin raye gari ya sa su rabu da Allah, wannan shine inda suke abin zargi. Amma su gina lahira, su gina duniya, wannan ba matsala ba ne. Shi yasa mutanen ƙaruna suka ce masa, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah amma wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wannan dalilin yasa kullum muke addu'a muna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Amma ka dage ƙoƙarin neman hasana ta duniya yasa a manta da hasana ta lahira, ba ta ita ake yi ba. To wannan shine babban abin da yake shine abin matsala. So wannan yake nuna maka cewa yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kishi akan ƙasar, kamar yadda bayani zai zo, Allah ta'ala da kansa ya faɗi cewa kada mutane su lalata ƙasa bayan shi Allah ya gyara ta, wanda daga nan za mu ji mai malamai suka ce akan ɓata ƙasa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara ta. Mun sha faɗa a munasabobi da dama, muka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko annabawa, amma ɗaya daga cikin ahadab ɗin aiko annabawa guda biyu don mutane su gyara ababe guda biyu ne. A matsayin Allah na wanda yake yin halitta, ya samar da buƙatar halittar, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, to ana so mutane su bauta mai shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Sana abu na biyu, ana da buƙatar mutane sai sun kula da haƙƙin bayan Allah ‘yan uwansu. Babu wani bawa da zai zama bawa na gari a doron ƙasa sai ya haɗa wa'annan abubuwan guda biyu. Al'abdus salih huwa al'abdul mustaqimu ala ta'atillahi. Bawa na kirki shine wanda zai tsaye wajen yi ma Allah da'a, wanda zai yi ƙoƙari gurin kiyaye haƙƙin Allah da kuma kiyaye haƙƙin bayan Allah. Saboda haka duk abin da zaka ci karo da shi na wato abin da ya shafi haƙƙi a ƙur'ani, ka karanta tun daga bango zuwa bango, zaka ga haƙƙin ɗayan biyu zaka ci karo da shi, ko ku ci kicibis da haƙƙin Allah ko kuma haƙƙin bayan Allah. Allah da ya tashi lissafowa da ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi. Saboda wasu sun ɗauka aikin nagarta kawai su zo su kalli alƙibla su bauta ma Allah. Sai ya ce a'a, ba aikin nagarta ba ne kaɗai ka shigo masallaci kai sallah ka ɗauka iyaka ƙololuwar ka zama nagartacce a gurin Allah. Sai ya ce man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina, wa'annan tsakanin kai da Allah ne. Amma wa atal mala, ka ɗauki kuɗi ka bayar da kuɗin, ala hubbihi, kana son kuɗin, wa zaka ba? Zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili was sa'ilina wa fir riqabi, wannan tsakanin kai da bayan Allah ne. Sannan wa aqama salat, wannan tsakanin kai da Allah ne. Sannan wa ita'iz zakati, ba da zakka, wannan tsakanin kai da bayan Allah ne. Sannan wa ita'iz zakati wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, kaga wannan tsakanin kai da bayan Allah ne. Wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba'as, da Allah ya gama sai ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wayannan su ne masu gaskiya cikin imanin su, sannan kuma su suke da tsoron Allah. Kenan in baka haɗa haƙoƙin guda biyu ba, gurin ƙoƙarin tsare haƙƙin bayan Allah da ƙoƙarin tsare haƙƙin Allah, to akwai matsala.
Wayannan su ne ababen da ya kamata a lura da su. To wannan dalilin yasa za mu ga ɗai daga cikin dalilan da ke sa Allah ya aiko annabawa, bai aiko annabawa saboda haƙƙinsa kaɗai. Zai aiko annabawa haƙƙinsa ya zama shine na farko, sannan sai ya zama haƙƙin bayan Allah ya biyo baya. Ka duba ka gani a ayoyin da suke magana akan alaƙar iyaye da ɗa. Allah in ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, kaga wannan haƙƙinsa ne, sai ce wa bil walidaini ihsana, saboda wannan mu'amala ce tsakanin ɗa da iyaye, haƙƙi ne tsakani, saboda ba mu'amala ba ce tsakanin Allah da bayi kaɗai. Sai ce wa bil walidaini ihsana. Idan ya ce wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, wannan haƙƙi ne tsakanin Allah da bayi. Sai ce wa bil walidaini ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin, har zuwa ƙarshe. Sannan ya kawo sallah da kaza da kaza da kaza. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma, saboda mu'amala ce tsakanin haƙƙin Allah da kuma haƙƙin mai haƙƙin bayan Allah. Kuma mun sani cewa inda ɗa zai yi ƙoƙari ya tsara haƙƙin da ke tsakaninsa da Allah, amma haƙƙin iyaye ya tozarta a hannunsa, in aka tafi lahira akwai matsala. So tunanin wasu idan malami na karantar da addini shine kaɗai ya zo ya ja baƙi, in ya ja baƙi ya fassara duk abin da yake da alaƙa da rayuwar mutane ya koma gefe, ba abin da ya dame shi. To wannan ya saba ma dalilin da ke sa Allah ya aiko annabawa. Mu tafi maganan annabi Lut. Bayan ajanda da yake ɗauke da ita na abauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin annabi Lut, ya ce wa Lutan, ka ambatan musu annabi Lut, idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata, kuna zuwa ma alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin min al'alami, alfashar da ba wanda ya taɓa yin ta cikin talakan duniya kafin ku. A innakum lata'tuna ar-rijala, kuna zuwa wa mazaje, wa taqta'una as-sabila, sannan kuna tara hanya ku ƙwace wa mutane kaya, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, sannan wajen zaman ku kuna zuwa da munkari. Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu itina bi adabillahi in kuntum min salihin. Malamai sun faɗa cewa akwai ababe kamar haka. Na farko shine annahum kanu ya'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa wa huwa munkarun. Kaga wannan maganan namiji ya kwanta da namiji ai ba magana bace ta tauhidi, amma yayin da ya zamanto mu'amala ce tsakanin mutane da mutane, sai Allah ya shiga tsakiya. Da haka wannan sun zo da alfashar da duk duniya kafin su ba wanda ya taba zuwa da ita. Sana abu na biyu shine annahum kanu yaqta'una as-sabila al-marrati, sukan tara hanya ga wanda zai wuce, su kashe shi, sannan su yi masa ta'addanci, sannan wa ya'khudhu na amwalahum, sannan su karɓe masa dukiyarsa. Kaga kenan idan ana iya samun wani annabi daga cikin annabawan Allah ya zama al'ummar da yake rayuwa akwai wanda aikinsu shine su tara hanya, su ƙwace wa mutane kaya. A shaida yanzu zamanin da ake aiko annabawa ne, wallahi matsalar da ke Najeriya ta cancanta aiko mata wa annabawa, ba ma annabi ba. Don su waɗannan tare hanya kawai suke su ƙwace wa mutane kaya, mu kuma abin da ake yama fa ƙarfin tare hanya a ƙwace wa mutane kaya. Sannan abu na uku, annahum kanu yaf'aluna al-munkara qawlan wa fi'lan fi nawadihim wa mustama'atihim jaharatan duna taharrujin. Sukan aikata alfasha ta namiji ya nemi namiji a bayyane, ba sa jin kunya. To da wannan dalilin zaka fahimci da ana aiko annabi ne kadai dan mutane su bauta ma Allah, kar su hada shi da kowa, babu ruwan shi da haƙƙin mutane. Da annabi Lutu bai kamata Allah ya aiko shi ba ya ce a innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabila, kuna zuwa wa mazaje sannan ku dinga tara hanya kuna karɓe dukiyar mutane kuna kwacewa. Saboda haka sannan abu na biyu, Allah ya ba mu labarin Annabi Shu'aibu da ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kaga wannan tauhidi tsakanin Allah da su, cewa su bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Sai ya ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujja ta zo muku daga wajen Allah. Sai ya ce musu fa'auful kaila wal mizana, ku cika sikeli da ma'auni, wala tabakasun nasu ashiya'ahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kaga ku cika sikeli, Da ma'auni, sannan kada ku lalata ƙasa bayan Allah subhanahu wata'ala ya gyara ta. Kenan idan Allah zai iya sake aikan wani annabi wanda ake yin abu guda biyu, tauye sikeli da ma'auni, bayan ajanda ta tauhidi, kenan da zamanin da ake aiko annabawa ne, yanzu ana tauye sikelin da ma'auni ko ba a yi? Masu tunanin cewa in kana malami duk abin da yake da alaƙa da rayuwar mutane babu ruwanka, ai ba harka ba ce ta karatu, da Allah bai kamata ya aiko Annabi Shu'aibu akan matsalan auna, matsalan sikeli dawa. Saboda yanzu ba mamakin an zo ana maganan dala ko wani abu, wani sai ka ji ya ce, "To ina ruwanka?" Ko in kana magana wata sai ce, "Ina ruwanka?" Wallahi ɗaiɗaikun matsalolin da suke faruwa a cikin mu, da zamanin da ake aiko annabawa ne, da Allah sai ya aiko annabawa a kansu. Kun ga sai ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun mu'minin. Sannan sai ya ce wala taq'udu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwajan. Sai ya ce wadhkuru idh kuntum qalilan fakassarakum wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Kaga cewa kada su dinga zaunawa kan hanya, duk mutumin da ya zo su tsoratar da shi, su yi barazana, su ƙwace mar dukiya. Sannan mutumin da yake so ya bi tafarkin Allah su hana shi. Sannan ya tunatar da su ni'imar da Allah ya masa, da suna ‘yan kaɗan, Allah ya mayar da su masu yawa. Sannan aka ce musu idan ɓanna za su yi, to su kalli ƙarshen waɗanda suka yi ɓanna mana, tunda Allah ya ce musu wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku ɓata ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Da haka za mu ga akwai abu guda uku. Akwai ajandar cewa tauye sikeli da ma'auni, abu biyu. Sannan akwai ajandar cewa ana tare mutane a cikin wannan al'ummar, ana ƙwace musu dukiya. Inda bai cikin aikin annabawa, daga cikin abin da Allah ke aiko su da shi akwai masalihu na rayuwar mutane. Dala maganan ka je ka auno a cuce ka wajen ma'auni, magana ce ta tauhidi? Ba magana ba ce ta tauhidi, magana ce ta mu'amala. Saboda Allah bai so hatta ta fuskar mu'amala wani ya cuci wani. Wannan dalilin yasa hatta wajen awo tsakanin mudu da sikeli sai da Allah ya shiga tsakiya tsakanin bayi. Wannan shine dalili. To shi yasa zaka ga uwa uba, hatta babban mai gidan mu Annabi Muhammad da ya zo, sai da Allah ya magana akan wannan cewa wailul lil mutaffifin alladhina idaktalu ala nasi. Bala'i ya tabbata ga masu awon da su in suka je awo sai an cika musu sikeli da ma'auni, amma wa idza kaluhum aw wadanuhum yuksiru. Su in za su auna wa mutane ta hanyar mudu da sikeli, Allah ce sai su tauye. Allah sai ce ala yadunnu ulaika annahum mab'usuna. Dan Allah, masu wannan ɗabi'ar ta cutar mutane ta hanyar awo da sikeli ba sa tsammanin cewa akwai lokacin da Allah zai tashe su liyomin azim? Kaga maganan ma'aunin da Allah ya ce zai tashe su gobe alkiyama, ai ba magana ba ce ta tauhidi. Da masu irin wannan tunanin sai su ce to ina ruwan annabi da harkar kasuwa da zai zo yana maganan wani sikeli da ma'auni? Kawai ya ci gaba da karatun shi mana, ya ja aya in Allah ya saukar wa mutane bayani. To sai ya zama na daga cikin abin da Allah ke saukar mai hadda wannan ɓangaren da ya shafi haƙoƙin bayan Allah, sai da Allah subhanahu wata'ala ya shiga ciki. Kamar yadda muka sha faɗa maka ce babu ɗan darga, ɗan rigima a duk cikin halittun Allah sama da ƙasa kamar ɗan adam. Shi yasa za ku ga cewa hatta haƙƙin da ke tsakanin ɗan uwansa da ɗan uwansa, wallahi inda Allah bai shiga tsakiya to sai an samu zalunci a ciki. Saboda ya haɗa sifa guda biyu, innahu kana zaluman jahula, ba innahu kana zaliman jahilan ba. Zaluman sifa ce ta mubalaga, jahulan to duk inda kuma kaga ƙasa ta lalace, da wayannan ababen guda biyu su suke haɗuwa sai su lalata ƙasa, da zalunci da jahilci. Sannan kuma Allah ya ce wa kanal insanu aksara shay'in jadala, dan adam ya fi kowa yawan gaddama da tsantsagwaran musu. Amana da aka bujuro wa sammai da ƙasai, Allah ya ce wa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Da aka bijiro da amana ga sama da ƙasa wajen za a ɗora musu wajibai, in sun yi akwai lada, kuma za a saka su aljanna, in sun saba akwai sakamako, za a saka su wuta. Suka ce su kan ba za su iya ba. Ɗan adam ba a kasa da shi ba, yana gefe kawai ya ce shi ya ji ya gani.
Wa hamala hal insanu, dan adam ya zo ya ɗauka kinkin kinkin. Allah sai ce innahu kana baluman jahula, zaluman jahula. Muka ce duk wata dabba da kasan tana da sifa ta ƙarfi wacce take amfani da dabbanci wajen ta zalunci, to ɗauko haɗa ta da ɗan adam ka gani. Yanzu zaki a daji ko damusa ko wasu dabbobi da ka ga sanda suka ce suka ƙoshi ba su buƙatar abinci, to dabbar da suka saba kashewa su ci tana izuwa ta gabansu ta wuce, ba ta ita suke ba, don ba su da buƙata. Kama ɗan adam saboda wannan sifar da Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, billahi lazi wannan zakin duk wannan ƙarfin nasa da damusa da waye da duk wata dabba da ka sani, to shi kuma yana iya zuwa daji ya je ya kamo ta, ya zo ya saka a keji a kulle, ba abin da za ta mai, kawai kallon ta yake so ya dinga yi. Saboda innahu kana zaluman jahula, bakin azzalimi ne. Wannan shine dan adam. Saboda haka ya zamanto Allah subhanahu wata'ala yake wannan magana. To da haka za mu ga cewa hatta Annabi Musa, wanda zaka ga gurare da yawa a Qur'ani na daga cikin annabawan da Allah ya fi lallasar annabi da su, shine Annabi Musa. Ba nan komai ba saboda yayi muƙawama da wani babban daga cikin manyan wasu gwamnatoci da ta haɗa wasu matsiyata. Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati. Kaga ga Ƙaruna, ga Fir'auna, ga Hamana, duka a gwamnati ɗaya. Ga Fir'auna a gwamnati ɗaya. Da ya tashi sai ya ce tasimim tilka ayatul kitabil mubin. Wannan ayoyin littafi ne mabayyane muke karanta maka. Sai ce natlu alayka min naba'i Musa, muna karanta maka labarin Annabi Musa wa Fir'auna da Fir'auna, kuma muna karanta maka shine bil haqqi da qaumin yu'minun. Allah sai ce inna Fir'auna ala fil ardi, Fir'auna yayi banna a bayan ƙasa, wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, sai ya kasa mutane gida-gida. Allah ya ce yana raunatar da wasu jama'a ciki, yana cutar su, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Wallahi Fir'auna yana daga cikin mabannata. Wannan bannar da yake yi fa ta rarraba mutane gida-gida, ya azabtar da wasu, ya cutar da wasu. Ko mun san cewa na daga cikin dalilin da yasa Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna, banda maganan cewa su tafi wajensa yayi ɗagawa cewa shi Allah ne, ƙarya ne, shi ba Allah ba ne. Ku duba ku gani, ina rantse muku da Allah, ɗaya daga cikin matakan da ya sa ko ga Allah ya biyo da ɗan adam wannan raunin hali na ya sa masa buƙata na sai ya yi bacci, sai ya ci abinci, sai ya zagaya, sai ya biyo matakai na rauni wajen haihuwarsa. Wallahi malam, Allah ya mai haka ne don ya nuna masa yana da gajiya. Amma wallahi da Allah bai wa ɗan adam wannan tsarin ba, a hakan ma yana da wannan tsarin ake samun masu ƙarfin hali masu ce a haka su Allah ne. Eh, shi yasa da ya tashi ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'af, Allah shi ya halicce ku daga rauni, raunin da baka isa ka ƙaryata ba. Shi ke sa yau idan kana da rago, akuya ko tinkiya ko saniya a gidanka, yau in ta haifi ɗa a yau zai tashi ya ci gaba da tafiya. Amma kai baka isa ba amma haihuwa a yau ɗan ya tashi ya ci gaba da tafiya, wallahi baka isa ba, saboda kakka zo ka abin nan. To akan wannan ne fa yana cutar mutane. Allah da ya tashi sai ce wa Annabi Musa da Haruna fa'atiyahu, ku je ku same shi, faƙula, ku ce masa inna rasul rabbik, mu manzannin Ubangijinka ne, farisil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu, wala tu'adhibuhum, ka daina musu azaba, qad ji'naka bi ayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba al-huda. Sannan inna qad uhiya ilaina anna al-azaba ala man kadzaba wa tawalla. An mana wahayi cewa azabar Allah ta tabbata ga dan mutumin da ya karyata ya juya baya. Idan da a ce ana aiken annabawa ne kadai, abin da ya shafi haƙƙin mutane babu ruwan annabawa da shi, ta babu dalilin da zai sa Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna daga cikin ajandar ana azabtar da bani Isra'ila a ce Fir'auna ya daina azabtar da su ya sake su. Kenan haƙƙi ne ga malamai Lokacin duk da za a ce al'umma tana fuskantar wani yanayin da tana shan azaba, su yi tunanin ina ne makaraji ga al'umma, ba koma za su yi su kama hannunsu ba, ko ne ya tsoratar da su ya ce ina ruwansu, kuna malamai ku zo ku saka baki a cikin kaza, ku zo ku saka baki a cikin kaza. So masu irin wannan tunanin su sani cewa in suna nufin cewa addini ya koma kawai daga in an yi sallah a watsi, to wannan kwata-kwata bai dace da tsarin addinin Allah wanda Allah ke aiko annabawa da shi. Daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya ba da labarin ƙaruna cewa yana cikin jama'ar Annabi Musa fa baga alaihim, da ya zo ya zalunci a kansu, Allah ya ce wa atinahu min al-kunuzi, mun ba shi taskar dukiyar da ma inna mafatihahu, mabuɗan kuɗin salatanu bil usbati ulil quwwa, tana nauyi ga jama'a ma abuta ƙarfi. Idh qala lahu qaumuhu la tafra, sanda mutanen shi suka zo suka same shi, ai za ka iya fahimtar cewa banda annabawan akwai kuma na ƙasa da su wanda suke umarni a yi kyakkyawan abu. Domin da aka ce kana min qaumi Musa fa baga alaihim idh qala lahu qaumuhu, za ka fahimci ba Annabi Musa ba ne ya zo mai magana, wasu ne suke ganin yayi abin da bai dace ba, bari su zo su same shi su mai nasiha cewa wannan abin da ya ba daidai ba ne. Sannan aka zo aka same shi aka ce masa la tafra, kada kai alfahari mana, inna Allaha la yuhibbul farihi, Allah bai san mutane masu alfahari. Da aka gama da suka ce mai haka cikin nasihar da suka mai, sai suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wannan dukiyar da Allah ya baka yi amfani da ita ne magidan lahira, wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kakkamanta da rabanka na duniya, wa ahsin, ka kyautata wa mutane kama ahsanallahu ilayka, kuma yadda Allah ya kyautata maka. Kaga nasiha ce mai kyau. Wala tabgil fasada fil ard, kada kai banna a doron ƙasa, saboda inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai san mutane mabannata. Yayi kasaki yana jin su, sai da aka gama ya kalle su ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi, ai wannan dukiyar da kuke ganin na samu kwarewa ta ne ta fuskar ilimin tattalin arziki yasa na tara dukiyar. Allah sai ya ce awalam ya alam, wai Ƙaruna bai san cewa annallaha qad ahlaka min qablihi min alquruni, ya hallaka waɗanda suke kafin shi na ƙarnoni, ba ma ƙarni ba, ƙurun, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda sun fi shi tsananin ƙarfi, wa aktharu jam'an, kuma sun fi shi tara dukiya. Sannan wala yus'alu an dhunubihim almujrimun. Ana cikin wannan yanayin ne Allah sai ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai ya fito cikin jama'arsa da wata shiga ta kwalliya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda suke nufin rayuwar duniya kawai sai suka ci ya laita lana misla ma utiya qaruna. Kaga mutum yana cizon hannu yana cewa wai sun rako zomo duniya, za su zo a guje, za su koma a guje. Kaga wata mota ta zo wucewa kamar ana ba ta breakfast da safe, kai baka san ta wace hanya motar ta samu ba, ka zo kawai ba abin da ke burge ka sai wannan, koda ta hanyar da za a rabu da Allah ne ka yadda kai ma ka kai can. To ana cikin wannan yanayin da aka shiga rudu, suna cewa kai innahu lazu hazzin azim, Ƙaruna ya samu babban rabo. Allah sai ya ce wa qala allazina utul ilma, wayanda aka ba su ilimi, malaman cikin su wanda suka san ya kamata suke da hangen nesa, sai suka ce musu wailakum, kaitanku, sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha, abin da za ku tarar na lada a gurin Allah ya fi ga wanda ya imani ya aiki mai kyau, amma wala yulqaha illa sabiru. Shi dama bin Allah ba za ka iya tarar da abin da ke gurinsa ba sai ka yi haƙuri. Ana cikin wannan yanayin bayan malaman sun ja hankalinsu, Allah sai ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard. Ƙarunan nan da jiya yake ba mutane sha'awa, kowa yana so Allah ya kai shi matsayinsa, Allah ce sai muka kisfe shi da shi da dukiyarsa. Wa makana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi, Allah ce ba wata jama'a da suka iya kawo masa ɗauki, wa makana min al-muntasiri. To wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, wayanda da jiya suka waye gari suna gurin ina ma Allah ya kai su matsayin shi, sai gashi ya kuluna suna cewa wai ka annallaha ya ba su rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ka kalli irin yadda Allah ya shimfiɗa wa ƙaruna arziki. Laula an manna Allahu alaina, Ba dan Allah ya mana baiwa ba, sanda muka ruɗu malamai suka ja hankalinmu, la kasafa bina. Wallahi da yanzu bala'in da ya samu Ƙaruna da jama'a sada da mu zai rubta. Kenan kaga me ya tsamar da su? Aikin da malamai suka yi, kasancewarsu na da gaske sun gaji annabawa. Sanda fitina ta taso suka hango mutane an ruɗu, suka ce masa a'a. To wanda suka yadda suka karɓi karantarwar, sanda Allah ya yi makaruna abin da zai mai, su da kansu ka dawo suna cewa wai ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha wa laula amanna Allahu alaina la kasafa bina. Da mu yanzu za a rubta da abin da Allah ya tsare mata hanyar malaman cikin mu. So shi yasa dole ne malamai su tsaya su faɗa ma mutane gaskiya. Wanda ya ga ta mai ya ɗauka, wanda bata mai baka rabu da shi. Akwai ranar ƙin dillanci. Wani lokaci akwai gaskiyar da muke faɗa wacce ba ta da amfani. Ka faɗi gaskiya sanda ake buƙatar ka faɗe ta kafin abu ya faru, lokacin ne ka faɗa wa mutane gaskiya mai amfani. Amma abin da baka faɗa ba sai bayan da abu ya faru, sannan a lokacin zaka ce zaka faɗa wa mutum wa gaskiya, kaga zaka faɗa mai gaskiyar da ba ta da amfani. Zaka faɗa mai gaskiyar da ba ta da amfani ne. To wannan kenan. To don haka sai ya zamanto wannan yana daga cikin aikin da su wato malamai za su yi. A ƙarƙashin wannan za mu ga cewa yanayin da muka samu kanmu a ciki, abubuwa sun riga sun zama abin da suka zama a yanzu. Kowa yana ta tambaya wake da laifi, suwana su ce suwana ne, suwana su ce suwana ne, suwana su ce suwana ne. To shi yasa duk mutumin da yake bibiyar makarantar mu ya san ta ginu akan yi wa mutane adalci, ko da ko waɗanda muka saba da su ne, bisa ga ƙa'ida na wala yajrimannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da yawa daga cikin mutane tunaninsu shine kowa ya san mawqifin mu kafin zaɓe, kuma mun sha faɗa mun ce ita gwamnati irin wannan kana da matsayi ne kafin a yi zaɓe. In aka riga aka yi zaɓe, to sai dai kuma a yi haƙuri abin da ta dama a sha, sai kuma a sake jiran wani lokaci, sai kuma yadda hali. Saboda haka sai tunanin wasu yake ba su cewa ya kamata mu juyo mu ci gaba da wato wargaza duk abin da yake yana da alaƙa da gwamnati. Misali, a ce kullum ko da tana da alheri ba za mu faɗa ba, sai dai a ji aka san alherin saboda muna so a tunzara 'yan ƙasa. So yana da kyau a fahimci shi kuma irin wannan yana da tashi matsalar. Idan aka ci gaba da tunzara mutane ta hanyar kullum duk abin da za a yi na alheri ba za a ji shi a bakinka ba sai sharri, to yana rantse maka da Allah, duk ran da ƙasar ta durƙushe ta samu matsala, to duk wanda yake wannan ita ce ɗabi'arsa, to yana daga cikin waɗanda suka taimaka gurin haifar da matsalar. Misali daga cikin misalai cikin matsalolin da za ka iya ainihin wato bayarwa, akwai matsaloli da ake ciki yanzu ba yanzu suka haifi matsalolin. Gwamnatocin da aka yi a baya sun ba da gudunmawar da ta zamanto yanzu aka samu kai cikin wannan halin. In dai za ka yi adalci, in dai za ka yi adalci, ba son zuciya za ka faɗa ba. Zan ba da misali. Yanzu ana maganar cewa abin da aka ɗiba a CBN ya kai wajen kusan tiriliyan 27 a wata gwamnati daga cikin gwamnatocin da suka shuɗe. Tiriliyan nawa? 27. Shi lissafin tiriliyan ma, ga wanda bai san kuɗi ba, kafin ma ka mai bayanin ma ya gane wai me ma tiriliyan, wani kawai ya daidai ka ce tiriliyan, wani ma zai ɗauka to wani tiriliyan kawai daidai ka faɗi wata kalma tiriliyan. Me tiriliyan ɗin ma yana buƙatar sai ka mai bayani ma tukunna nawa ne ma tiriliyan. Kuma wallahi na tabbatar da yawa daga cikin 'yan Najeriya yanzu in an ce tiriliyan, wani kawai yana ji. To tiriliyan ɗaya ma yana buƙatar sai ka mai bayani nawa ne tiriliyan ɗaya ma kafin ma ya gane nawa ne tiriliyan. Sannan abin da ake magana, akwai gwamnatin da ta gabata daga cikin gwamnatoci, ta zo ta tarar da bashi wanda bai wuce kaza ba, amma kafin ta tafi sai da ta ci bashin da ya kai tiriliyan 60. Sannan akwai wato ɗaya daga cikin ministocin gwamnatin da suka gabata wanda suka wuce wasu daga cikin gwamnatocin, Akwai minista ƙwaya ɗaya da ake maganin ita kaɗai fa ta ɗibi wajen tiriliyan 1.5. Yanzu 30 biliyan da ake maganan cewa cikin zargin da ake ta dawo da shi, wannan fa ko ya dawo da shi, ɗaya ne daga cikin 'yan kwangila, mutum ɗaya da aka matsa ya dawo da wannan 30 biliyan ɗin. Amma mutum ɗaya shi kaɗai ana maganan cewa ya ɗibi kuɗin da ya kai wajen tiriliyan 1.5. To don Allah ka faɗa min, ya za ƙasa ba za ta durƙushe ba? Ta yaya? Sannan akwai mutum biyu, ɗaya matashi, ɗaya tsoho ne, cikin gwamnatin da ta gabata. Yanzu ana maganan su su biyu kaɗai ana neman wajen dala biliyan 70 da wajen 5 a hannunsu. Yanzu ana maganan a karan farko za su dawo da wajen dala biliyan 25. Shi kansa yanzu wannan dalar da kake faɗa dala kaza, to wani ya dai jika ne kawai, yana buƙatar ma sai ka mai bayani tukunna dala miliyan 1 nawa ne a kuɗin Najeriya kafin ka haɗa lissafin a kai dala biliyan 1, sai ka mai lissafin to nawa ne a kuɗin Najeriya naira kafin a zo dala biliyan 70 da wani abu, kafin ka haɗa mai lissafin nawa ne a kuɗin Najeriya. Shi yasa wani da ya ji ana lissafi an ce kaci, an ce miliyan dubu sau dubu sau dubu, to ba sakwace ne yana zaune yana jin rediyo, da ya ji kuɗin figo ɗin ya yawa sai ce kai ƙarya ta shi kai, ko shi bai gane wanga lissafi wallahi. Sai za ba shi in lissafi ya ƙure mai kawai sai ce malala gashin tinki. To kaga dole mu yadda cewa akwai matsalolin da halin da ake ciki yanzu ba wai yanzu ba ne suka faru kawai sai aka samu kai cikin halin. Wannan shine abin da Allah ke cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu. Ay adalci, adalcin shi zai kusanta mutane zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan yana ciki. Da haka za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari akan abin da ya shafi lamari na masu mulki. Shi yasa Shekul Islamu bin Taimiyya yake faɗa cewa cikin Majmu'ul Fatawa, innan nasa lam yatanaza'u fi anna aqibata adh-dhulmi wa khima. Mutane ba su yi saɓani ba cewa ƙarshen zalunci bala'i ne, annoba ne. Sannan wa aqibatal adli, ƙarshen adalci karimatun, karamci ne. Sai ya ce wa yurwa, an ruwaito cewa Allahu yansuru dawlata adila, Allah yakan taimaki daular da aka gina ta akan adalci, wa in kanar kafira, ko da ko daular masu ita ba musulmi ba ne. Wala yansuru dawlata zalima wa in kanat mu'mina. Wala Allah ba zai taimaki daula ba ko da da sunan imani aka kafa ta, matuƙar asasinta wato akan yaudara aka gina shi. To kullum muna faɗa muna cewa abu biyu ya kamata a ce gwamnati ta yi: ta samar da yanayi mai kyau ta hanyar mutane su samu aminci a gidajensu da hanyoyinsu, sannan hanyar da mutane za su je su nemi abinci ya zama tana da sauƙi. A ƙasa irin wannan da Allah ya mata albarka na ɗimbin ɗan adam da albarka na yanayin ƙasa, ana samun waɗannan ababen guda biyu, to da izinin Allah komai zai daidaita. Idan ba a samu waɗannan ababen guda biyu ba, tsakani da Allah akwai matsala. Shi yasa za mu ga cewa Allah ya faɗa cewa fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihi ko wa mala'ihim an yaftinahum. Allah ya ce ba wanda ya imani da Annabi Musa sai wata zuriya daga cikin su, saboda din tsoron Fir'auna da mutanensa. Sai ya ce wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal mufsidin musrifin, yana daga cikin mabannata. Shi yasa ko ta fuskar da'awa ne, malamai sun ce ɗimbin jama'ar da Annabi Musa ya samu ya zamanto daga Annabi Muhammad sai shi, bai samu wannan jama'ar ba lokacin da ake cikin tashin hankali. Dan Allah ya faɗa a wannan ayar ya ce fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumi. Kaga wasu ƴan kaɗan mutane, saboda me? Ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahu, saboda jin tsoron Fir'auna da mutanensa, saboda kisa da yake yi a lokacin. Allah ya ce yana daga cikin mabannata. To sai fa da bayan wannan tsoron ne fa da ya gushe, aka samu amincin da Annabi Musa ya karantar, sannan ya zamanto yana da adadin mutane masu mugun yawa.
Sai ya zamanto daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikin adadin mabiya a duniya wanda ya tara mabiya sai Annabi Musa. Da haka shi yasa za mu ga da Allah ya aiko annabi, cikin abin da ya tunatar da Qurayshawa a garin Makka akwai abu guda biyu. Ya ce musu li'ila fi Quraishin, sai ya ce ila fihim rihlatash shita'i. Kaga saban da Qurayshawa suka yi, suna tafiya ta kasuwanci lokacin sanyi da lokacin zafi. Allah sai ya ce musu falyabudu rabb hadal baiti, ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. To dole ne ya zamanto a yi ƙoƙari wajen amintar da mutane daga yunwa, ciyar da su daga yunwa da amintar da su daga tsoro. So shi yasa za ku ga cewa wani lokaci farashin kaya koda ya tashi, idan mutane suna da hanyar da za su sai kayan, farashin bai damun su. Amma farashin kaya ya tashi kuma ba hanyar da za a samu kuɗin da za a sayawa, to wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Wannan yana daga cikin abin da yake na matsala. Shi yasa sanda suka ce wa qalu in nattabi'ul huda ma aka nutaqattam min ardina, suka ce wa annabi muna jin tsoro in muka zo muka kama addinin ka, irin yadda za a zo ana mana ɗauki ɗaiɗai. Allah sai ya ci awalan numakki lahum haraman aminan, dala ba mu muka sa harami ya zama gurin da yake yana da aminci ba, yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, wanda ake ainihin wato kawo kowane irin abu na arziki daga kowane irin ɓangare na duniya. Allah ya ce walakin na aktharuhum la ya'lamu. To yanzu da aka ce an sanya shi ya zama gurin da yake yana da aminci, inda a ce yanzu irin yadda ake tada ƙura a wasu ɓangarori na Najeriya haka ake tada ƙura a Makka in ka tafi umara ko aikin hajji, dan Allah waye zai samu natsuwa idan ka tafi aikin nafin ɗinka? Yanzu ana tarba tarba tukunna kafin a karɓo, kaga ba wanda zai samu natsuwar da zai, kaga wanda zai samu natsuwar da zai je. To wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ce an fahimta. To shi yasa za ku ga cewa lamari na masu mulki wani lokaci in ka cire ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi babu ƙarfin da ya kai na gwamnati. Idan gwamnati ta dan faro abu, in ka ga bai yiwu ba, sai dai abin da yake kaddara ce daga gurin Allah. Shi yasa na ja hankalin wasu 'yan uwa na ce musu su dinga bin lamarin da'awa a hankali. Ba malami ba a wannan zamanin ko a da wanda suka fi kowa kusanci da Allah su ne annabawa. Amma wallahi duk alaƙar annabawa da Allah, saboda ƙarfin da gwamnati take da shi, idan suka taso mata, idan ta taso musu, wala annabawan sai dai su hijira su bar gari, sai dai daga baya Allah ya kawo musu ɗauki. So shi yasa in kana malami mai da'awa, duk abin da zai bayo a ce kai gaba da gaba da gwamnati, in ba ya zama lalura ba, to ka kauce mai, ba naka ba ne. Ka kauce mai, ba naka ba ne. Yanzu mace ce ba ta faɗi magana a Ƙur'ani, amma Allah ya kaito magana yake faɗa mana. Mun san wannan matar da alhuda-huda ya dawo yake ba Annabi Sulaimanu labari. Da ya gama bashi labari sai ya ce masa sananzur a sadaqata am kunta min al idha habbi kitabi hada, je da wannan littafin nawa ka jefa musu ka koma gefe. Da ya je ya jefa wasiƙar ya koma gefe, shikenan. Da ta ce an jefo mata wasiƙa, kuma wannan wasiƙar innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni. To shikenan lokacin ni qalat tace ya ayyuhal mal aftuni fi amri, ku bani shawara, amma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. To a lokacin Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa ta faɗa cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, ko qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan, masu mulki in suka shigo wani gari, sai aka kawo innal muluka idza dakhalu qaryatan, aka kawo iza kayan aiki na sharaɗi, sannan aka kawo na kira a siyaki na sharaɗi, don ya nuna maka ba sai garin da ka sani ba, kowace ƙasa in aka samu wasu masu ƙarfin mulki in suka shiga garin, Allah sai ce wa ja'alu a izzata ahliha azilla, duk wanda kake ganin babba ne a garin, wala sai sun mai da shi ya dawo kaskantacce saboda ƙarfin mulki. Sai Allah kuma ya ce wa kadhalika yaf'alu, Kuma haka suke aikatawa, haka suke. To saboda haka, musamman ɗalibai da suke tasowa, wannan abu ne da ya kamata. Duk gashi nan kana karanta tarihin annaba a Qur'ani zaka gani. Annabi Musa cewa fa farattu minkum lamma khiftukum. Ba gwamnati ba ce ta taso, yace sai na gudu na ƙyale ku lokacin da na ji tsoro, ko kuwa? Saboda gwamnati ta taso. Muna kallo a yanda manzo Allah ya bar garin Makka ya Madina, ko kuwa? Da ya zo zai fita, ai sai da ya kalle ce ya ce ke ce garin da Allah ya fi so, kuma ke ce mafi soyuwa. In ba dan mutanen ki sun fitar da ni daga garin ba, wallahi da ba zan fita ba. Su waye suka fitar da shi? Gwamnati ce. So yana da kyau mutane su gane haka. Hatta Shehu Usmanu Dan Fodiyo a nan ƙasar ba haka kawai ba ya tashi, a'a, shi kansa shi ma sai da ya hijira. Sai daga baya Allah ya kawo ɗauki da sunan harin da aka kai, bari su tashi su kare kansu, Allah ya kawo daula. Amma asalin bai yi nufin danye gaba da gaba da gwamnati ba. To shi yasa al-Imam Tahawi da ya kawo maganar Abdullahi bin al-Mubarak a cikin wato maganar sa Izzuddin al-Hanafi, yace wa inna ma dakhala al-fasad fil alami min thalathi firaqin. Yace na daga cikin inda lalacewa ya shigo duniya akwai fuskoki guda uku. Sai ce kama qala Abdullahi bin al-Mubarak rahmatullahi alayhi, yace ra'aytu dhunuba tumitu al-quluba wa qad yurithu dhalla idmanuha, wa tarku adh-dhunubi hayatu al-qulubi wa khairu li nafsika isyanuha. Sai yace wa hal afsada ad-dinu huwa hal afsada ad-din illa al-muluku wa akhbaru su'in wa ruhbanuha. Ai ba abin da ya bata addini farko sai ce masu mulki. Ko addini kaga ya lalace, wanda suke ba da gudunmawa farko addinin ya lalace su ne wa? Su ne masu mulkin. Daga nan sai a sami miyagun malamai, sai a samu inda suke masu ibada ne da rigan malamai sai su shiga ciki. Shi yasa ko Shehu Usman Dan Fodiyo, ai lokacin da ya rubuta risalar da wa'annan mutanen guda biyu suka ƙi yin hijira, da Daɗi da Zai, ya faɗi cewa a lokacin da wato wannan ya yi ababen da ya yi, Sarki Yunfa ya faɗi cewa akwai gudunmawa wa'annan mutanen guda biyu cikin ababen da suka yi. Sanda aka yi hijira, kowa ya fita ya hijira, su suka zauna suka ƙi yin hijira. Da suka ƙi yin hijira, sai ya rubuta wasiƙa sai ya aika musu, ya ce alaman mabligun anni lidadin wa zaidin wa kulli sa'un fi biladi. Ya ce don Allah waye zai isar da wasiƙa ta zuwa ga Daɗi da kuma Zaid da kuma duk wanda ya zauna cikin garuruwa na waɗanda ya kamata ya hijira ya baggarin ya ƙin hijira. Walatar kufri khawfa fawati malin wa tam'a salamatin min zi fasadi bi alla yabqa bainal muslimina wa bainakum alamatul wudadi. Khazaltum jam'a islamin jahara ridan minkum muwalatul aadi nasitum ma qara'tum fil kitabi lidha aqtatum subul rashadi. Sai yace alamma yakfikum in yaskafukum wala ya'lunakum fi dal muradi kadhalika la tajid la yattakhidh la ila bura'a minkum ya ibadi lawasi'atun walau kanu wa bad'u bara'ata fafhamu sawba sadadi. Sai yace walaysa lana kalamu fi khaditin lahum wuddun ka baid wa dhaka badi. Sai ce wala tas'al an ashabid dalali, kan ma ka tambayi ma abuta bata. Sai ce ka sahiba naqatin, kaman malam mai taguwa. An ce wani malami ne lokacin ya shigo daga Misra da taguwarsa yake tafiya da littattafai a kai, kuma da gaske Allah ya bashi karatu, ba dan da ya muƙawama da irin su Shehu Usmanu ba da irin su Shehu Abdullahi da ɓannar da zai. Yana daga cikin wanda ya halatta wa sarakuna lokacin da ya shigo auren mata sama da huɗu. Sai yasa Shehu Abdullahi ke faɗa cewa ka sahiba naqatin, kamar malam mai tago, wanda shine asalul fasadi, asalin duk bannar da kaga masu mulki sun yi a nan ƙasar a lokacin. Yace to malam mai taguwa ne. Sai ce tawalla kibarahu bugudan lidini, shi ya gibinci girman duk bannar da aka yi ma addini, saboda gashi malami amma kuma makiyin addinin musulunci. Sai ya ce fakana qudarahum wa humu ka adi, sai na man shine ƙuddarin su, su kuma su ne adawa. Abinda shi Abdullahi Gwandu ya faɗa kenan. To shi yasa nan Abdullahi bin Mubarak yake cewa hal afsada ad-din illa al-muluku, ba wanda suka bata addini farko zaka ga masu mulki suke shiga gaba.
Wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Da haka sai yake cewa al-Imam Tahawi, wato Izzuddin, sai yake faɗa cewa sultanul ulama, sai yake cewa a falmulukul ja'iratu yata'arraduna ala shari'ati bis siyasatil ja'ira. Masu mulki ja'irai sai su bujuro da siyasa ga shari'a wacce kuma siyasar ita ma ja'ira, wa yu'aridunaha biha, sai su ci karo da ita. Sai ce wa yuqaddimunaha ala hukmillahi wa rasulihi, sai su gabatar da ita akan hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah. Sai ce wa ahbaru su'in, sai miyagun malamai. Sai ce wa humul ulama'ul kharijuna an shari'ati bi ara'ihim, su ne malaman da suke fita daga shari'a da ra'ayyukansu da kuma ƙiyasinsu wanda yake ɓatacce, almutadamminati tahalila ma harrama Allah wa rasuluhu, wanda za ta ƙunshi abin da suke so su halatta musu ko da Allah ya ce haram ne, to sun san yadda za su aka san haka na halal na haram su halatta, aka san haka. To wannan shine abin da ya magana akai. To shi yasa za mu ga cewa akwai asali guda biyu da aka gina don yaƙar addini da su. Asali na farko shine mahawu fikir tibatul islam bis siyasa, ƙoƙarin cirewa mutane a nuna musu kwata-kwata addinin musulunci bai da alaƙa da siyasa. Shi yasa duk sanda za ka yi magana, to wani zai maka mu'arada, ya ce ina ruwanka, kana malami ka ci gaba da karantar da su, ina ruwanka da shiga siyasa? Ɗaya kenan. Wanda mun faɗa mun ce malami ya sa bakinsa a siyasa ba laifi ba ne, wa inna ma kawai ya yi ƙoƙari ya sa shi a ma'auni na ilimi da ma'auni na adalci. Na je Abuja nan, da na je akwai wani gidan TV ana ce masa Kaftan TV. Na je na gabatar da program. Kafin in gabatar da program, na samu wani babban ɗan siyasa ya zo gabatar da program a ciki. Su Malam Usman suna nan. Na mai magana, na ce daga cikin abin da za ku gyara a siyasance, na ce ku a jam'iyyance kuna da wata ƙa'ida: idan mutum ɗan wata jam'iyya ne, to mafi lalacewar ɗan wannan jam'iyya ya fi masa mafi kirkin ɗan wata jam'iyya. Ba haka yake a tsarin siyasa ba? Na ce mu kuma a musulunci ba haka yake ba. Wanda ya yi daidai ko bai tare da kai, tana nan a matsayin ta nawa na daidai. Wanda kuma ya kuskure ko yana tare da kai a matsayin ɓanna, to tana nan tare. Da haka yau ɗan jam'iyyar APC misali, a ce idan yana cikinta sai wani ɗan wata jam'iyya ya abin arziki, to ya kamata ya tallata abin da ya nawa na arziki. In ɗan jam'iyyar sai abin tsiya, ya nuna ba shi ba wannan wa. Amma a siyasance za ka ga cewa ɗan jam'iyyar ka kawai abin da aka koya, duk yadda ya yi ba daidai ba, to zo ka karawa ba daidan ba. Wanda kuma wannan ya saba ma addini. Ita daidai, wanda ya yi ta daidai ne ko ba jam'iyyar kuɗai ba. Ba daidai ba kuma wanda ya yi ta ba daidai ba ne ko da jam'iyyar kuwa ɗaya. To inda a ce 'yan siyasar mu za su mu'amalanci siyasa da jam'iyyun haka, to zai sa ɗan kowace jam'iyya in ya fahimci ko ana jam'iyya in yi ba daidai ba, a ruwan mutane da ba daidansa ba, wanda ya daidai ko yana wata jam'iyya daidan ana tare da ita, to wannan za ta sa dole mutane kowa ya tashi ya ƙoƙarin yin daidai. Wannan kenan. To na haka wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ƙoƙarin tumɓuke samuwar musulunci na haƙiƙa ga baki ɗaya. A ƙarƙashin wannan sai aka haifar da matsaloli kamar haka. Na farko shine ibadud dini an siyasa, ƙoƙarin nisanta addini cewa kwata-kwata ba shi da alaƙa da me? Da siyasa. Kawai addinin musulunci a shigo masallaci a yi sallah, ƙadi ƙamata salati, shikenan, a yi kiran sallah a watse. Amma fa in an fita waje, duk abin da yake da alaƙa da rayuwar mutane sai ya ce to ba ruwan addini da wannan. Wannan shine abu na biyu. Na farko. Na biyu abin da aka yi shine man'ul ahzabid diniya bi kulli ashkaliha wa alwaniha, hana ƙungiyoyin da ake ganin suna da addini da dukkan shakalinsu da launinsu wajen abin da yake da alaƙa da wannan. Abu na uku shine muharabatul fikiri dini, wato yaƙar tunani na addini. Abu na huɗu, ƙoƙarin ƙuntatawa Wato muminai maza da muminai mata, ta yadda mutumin kirki sai a takure shi, a hana shi rayuwa mai kyau, mutumin banza kuma sai a bar shi ya yi mai ya sake, ta yadda mutane za su dawo suna sha'awar mutanen banza, ba shi a sha'awar mai mutanen kirki. Sannan abu na biyar shine fathul babu lil istihza'i bi shari'ati wa muhajamatu din, shine buɗe ƙofa ta isgiri ga shari'a da kuma kai farmaki ga addini. Sannan abu na shida akwai azlul mutadayyidina, wato ƙoƙarin nisanta masu addini daga society da kuma abin da yake waƙi'i wanda yake yana da ainihin wato tasiri. Wannan yana daga cikin ababen da aka yi. Kuma ko yanzu ku duba ku gani, daga cikin illar da aka yi mana a nan shine ƙoƙarin duk wani mai addini ana so kawai duk abin da yake ya shafi harkar siyasa in yana faruwa a ƙasa, to in 'yan ƙasan na da ra'ayi, to shi kar ya zama yana da ra'ayi. Abin da muka sha faɗa, ɗaukan wani ɓangare a matsayinka na malami ka zama ɗan jam'iyya, to in siyasa za ka yi da ma'anar ɗan takara za ka fito, ka ga wannan. Amma ka ce a zaɓuwa ne saboda ya cancanta bisa ga wasu dalilai, wannan ba wanda zai hana ka, kamar yadda su ma 'yan ƙasa suna yin wannan. To sai ka ga wasu suna da ikon yin haka a gari, amma kai malamin addini kai ne baka isa ba. Da kayi wannan sai alkiyama ta tashi yanzu yanzu nan. Yawwa, shine abin da baka isa ba. Ni kuma na faɗa nan ce ba wanda ya isa. In dai kai ɗalibi na ne, kana zaunawa gabana kai karatu in karantar da kai, wala baka isa ka cewa ba zan faɗa maka abin da za ka yi a siyasance ba. Sai dai daga ranar ka cire ni ka ce ka yadda ni ba malamin ka ba ne, to shikenan sai a tafi a haka. Wannan kenan. Mun kuma in Allah da abin da muka ɗauki amma Allah alƙawari, ba za mu taɓa faɗa ma mutane abin da yake son zuciya ba ne. A iya fahimtar mu, abin duk da ka ga mun faɗa, to iya fahimtar mu wannan abin shine daidai. Da haka mun yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana akan wannan kuskuren. Wannan kenan. To da haka za mu ga cewa magana ta kusa da ƙarshe, ƙasar nan da muke ganinta, Jamaluddin Abdurrahman bin Ali bin Muhammad ibn al-Jauzi a littafinsa Zadul Masir fi ilmin tafsir, ƙarƙashin wanda ya rasu hijira 597, lokacin da ya zo wajen fassara wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ya kawo maganganu kusan guda shida. Yace Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, shine la tufsiduha bil kufri ba'da islahiha bil iman. Kakku lalata ƙasa da kafirci bayan Allah ya gyara ta da imani. Sannan magana ta biyu shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, shine la tufsiduha biz zulmi ba'da islahiha bil adl. Kar ku lalata ƙasa da zalunci bayan Allah shi da ya tashi gyara ƙasar da adalci ya gina ta. Shi yasa za ku ga Allah subhanahu wata'ala gobe alkiyama ai zai kawo wata ƙasa. Shi yasa ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a mistanya wata ƙasa ba wannan ƙasar da ka sani ba. A wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda, ya gadar da mu ƙasa. Kana nufin wannan ƙasa ce? Ina, ba wannan ƙasar bace. To wannan ƙasar sai Allah ya ce kada a lalata ta da zalunci bayan shi ya cika ta da adalci. Sannan wala tusidu fil ardi ba'da islahiha, shine la tusiduha bil ma'siya ba'da islahiha bit ta'a. Kada a lalata da sabo bayan ya gyara ta da aikin da'a. Sannan magana ta huɗu shine wala tusidu fil ardi ba'da islahiha, shine la tusu, kada ku saba ma Allah. Saban sai din yumsiku Allahu al matara, Allah sai ya riƙe ruwan sama. Wa yuhlikul hartha bi ma'asikum, Allah sai ya lalata duk abin da kuka shuka saboda saban da kuke yi. Ba'da an aslaha bil matri wal khasbi, bayan Allah ya gyara ƙasa da saukar da ruwan sama da fitar da ni'imomi sakamakon saukar da ruwan sama. Magana ta biyar shine wala tufsiru fil ardi ba'da islahiha, shine kakku lalata ƙasa bayan Allah ya gyara ta bi qatlil mu'mini ba'da islahiha bi baqa'ihi, a kashe muminin da bai ji ba bai gani ba bayan Allah ya gyara ta da cewa a bashi ya rayu ya wanzu kamar yadda kowa ke rayuwa. Magana ta shida shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahihi ne bi takdhibir rusuli, Da ƙaryata manzanni ba da islahi habil wahayi, bayan Allah ya gyara ƙasa da me? Da wahayi. Duk wannan yana daga cikin ɓata ƙasa. Shi yasa ɗaya daga cikin annabawan Allah da ya tura cewa wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi al'amarin waɗanda suke maɓannata ne. Suwaye? Alladhina yufsiduna fil ardi, wanda ɓanna suke yi a doron ƙasa, ba gyara suke yi ba. To shi yasa na faɗa na ce ni yanzu billahi lazi na ma daina addu'a a ƙasan nan da ma'anar cewa wai duk wanda ke da hannu a ciki Allah ya haɗa da shi, dan kai ma baka san ta wace hanya hannun kai shiga ba wajen ɓannan. Allah gafarta mala, in za ka yi addu'a ka ce Allah ya gyara mu ya gyara ƙasa ka yi, amma wallahi in ka ce duk wanda ke da hannu a ciki, to wallahi baka san kai ma ta ina hannun ka ya shigo wajen lalata ƙasa. A rashin bin doka da oda kaɗai ma da muke a ƙasar nan, shi ma kaɗai bai sai lalata ƙasa ba. Eh, shi ma kaɗai ya isa ya lalata ƙasa. Da haka yi zamanto magana ta ƙarshe da zan yi, ko ta kusa da ƙarshe, akan wannan ababe ne kamar haka. Abu na farko wanda ya shafi wannan maganar tsadar rayuwa da ake ciki yanzu. Da yawa mutane tsakanin wutan NEPA da man fetur ko da wasu ababe na rayuwa sun saba da a Najeriya ba su saba da yanayin da ana janye tallafi ba. Sai rana ɗaya aka zo aka janye tallafi akan wasu abubuwa. To shi yasa mutane sai abin ya zama musu baƙo. Yanzu a nan mun yi magana abin da ya shafi Falasɗinu, abin da ake fama da shi na abin da ya shafi tsadar rayuwa. Ko kun san cewa yanzu ƙasashen da ke zagaye da mu na Afirka gaba ɗaya, har yanzu a halin da ake ciki babu ƙasar da ta kai Najeriya sauƙin rayuwa? Ga Malam Usman nan ya sani tun kafin dala ta wannan tashi. Malam Usman, idan muka shiga Nijar, irin wannan ruwan a lokacin da yake ₦100, wanda yanzu na san ya kai ₦150 ko? Idan muka shiga Nijar, ina ganin kusan shekara ɗaya, wallahi abin da muke siyan kowane ƙwaya ɗaya a kuɗin Najeriya ₦500 muke siyan shi. Idan ruwan da katan ɗin da muke siya lokacin 900 a nan ko 1000, wallahi ₦5,000 muke siyan shi in mun shiga Nijar. Akwai injin oil ɗin da muke siya 8,000 a lokacin a nan, da muka je za mu siya abin da yake kusan ₦22,000 a kuɗin Najeriya. Wannan fa wajen shekara ɗaya da ta wuce. So kuna ganin yadda aka zo aka yi juyin mulki a ƙasar nan, ƙasa ta shiga halin da ta shiga, amma yan ƙasar ba su tashi sun yi zanga-zanga ba, sun yamutsa ƙasar. Yayin cikin abin da nake karantawa kwanan nan akan abin da ya shafi wato wannan matsalar, na tuttura ma wasu mutanen Falasɗinu a Gaza. Wani ne da ɗansa aka mai haihuwa, nama ne haka ɗan faranti, ɗan faranti, ɗan tire haka, sai wani abu a gefe, ko shinkafa ne ko me. Abin da ya siye shi a kusan dala 70, abin da aka lissafa ya kusan kai 120,000 a kuɗin Najeriya. Saboda yanayi wuta ta NEPA, in ka hada da kuɗin koda daga nan ne, za ka ga cewa yadda suke biya nan ba iya biya. Wallahi ya kama abin da yasa nake faɗar wannan, ko akwai wanda suke ganin kamar bala'i ya riga ya ƙare a Najeriya, daga nan alkiyama tashi za ta yi. Kwanaki da aka shiga bala'i a Sudan, kai kana nan kana cikin bala'i haka kake gani, amma ga wani can shi da ya samu kansa cikin bala'in gasken yana kuka don Allah a dawo da shi inda kai kake ganin bala'in. An yi wannan ko ba a yi ba? An yi wannan. So wannan yana nan yana daga cikin abin da ke faruwa. Maganar ta biyu bayan wannan, saboda haka abin da ya shafi lamari na irin waɗannan ababen, kuma maganar da na faɗa ku bincika ku ji. Yanzu ba kwanan nan aka yi ƙwallo a Abrikos ba? Najeriya ba ta je ba? To ka je ka bincika in ka gama a intanet. A nan Abrikos nawa suke siyan litan man fetur a kuɗin Najeriya? Kai kusan 1,900 da wani abu. Eh, a kuɗin Najeriya. Ba muna faɗa ba ne wallahi wai dan aji a ce to a tun da ma haka ne da sauƙi bari a yi me. A'a, Muna faɗa ne don ka dinga auna wanda ke gefenka, kasancewa duk yadda kake ganin ka shiga wani hali, to su dama sun riga a yanayin suka taso da shi suka rayu, sun saba. Mu kuma nan tun da ba a riga an yi mai ba, an saba. Gida ne za ka ga mutum biyar, shida, 10 na rayuwa, amma in NEPA suka zo a wata aka ce ana buƙatar haɗa 5,000 a gidan nan don a biya kuɗin wuta, sai an yi bala'i 5,000 take haɗuwa. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Abin da aka saba da shi nan kenan. Shi yasa ya zama to hanne fatu ma an samu. In wancan na wutan na gaske sun zo sun yanke, sai a nemo wani. Su suna buƙatar tsani kafin su hau, shi ko tsanin bai buƙata, da gudu zai ta waya hau falawai kawai ya haɗa wutar ya sako. Ka gani? Wanda wallahi a nan Nijar baka isa kai musu haka, wallahi bai yiwa haka. To wannan kenan. Abu na biyu bayan wannan, ana cikin wannan yanayin fa, ku duba ku gani, sai gashi wai a cikin wannan yanayin ne wasu ke ƙoƙarin siye abinci su fita da shi cikin Najeriya, saboda wai in an kai tun da darajar naira ta yi ƙasa, to ba ƙaramin arziki za su yi. Yana cikin abin da dole ka jinjina wa gwamnati wannan ƙoƙarin da suka yi a 'yan kwanakin nan da suka fahimci wannan matsalar yana faruwa zai jefa ƙasar nan cikin bala'i. Abin da fa suka tare na abinci wanda za a fita da shi, suka dawo da shi, suka hana shi fita, ya kai tirela wajen 40,000 fa. Ana cikin wannan yanayin, an shiga bala'i, babu abinci. A daidai lokacin fa aka ɗibi tirelar abinci wajen sama da tirela 40,000 za a fita da shi Najeriya a kawo wasu ƙasashe don a samu kuɗi. Masu wannan kasuwancin bai dame su ba halin da ƙasar za ta shiga, in dai su za su samuwa arziki, to duk abin da zai faru ƙasar ta daɗe ba ta shiga ba. Kaga wayannan ai suna daga cikin wayanda suke ɓata ƙasa bayan an gyara ta, suna daga ciki. To shi yasa na ce muku, in za ka yi addu'a yanzu, kar ka yi addu'a ka ce duk wanda yake da hannu. Kai da ka yi addu'a ka ce Allah ya gyara mu, ya gyara shugabannin, shi kenan kawai. Amma yanzu wanda zai zo a yi wannan da shi ya ce duk wanda ke da hannu, dan Allah bai da hannu? Yana da hannu a cikin wajen gyara, wajen tunzura wa'annan matsalolin. Sannan magana ta gaba bayan wannan, wato bayan wannan, kwanan nan yanzu cikin misalan da ake bayarwa, gwamnatin jihar Kano ta fito da tsarin ba mutane magani kyauta. Don ku gane mutanenmu ba su da kirki, sai a nemi ƙaramin yaro, sai a haɗa baki da shi a ce bai da lafiya, a je a rubuta magani a bayar, sai su je inda ake siyar da magani su bayar da maganin su karɓi kuɗin. Ku duba ku gani don Allah. Kwanan nan, ɗazun nan nake ganin cewa abin da yake faruwa yanzu kenan a Kano. Kaga baka da lafiya, yaro lafiyar salau ka taso shi a ce bai da lafiya, ba fatan Allah ya kawo bala'i mutum yake ba? Kuma dan Allah, wanda nan ita ce ɗabi'arsa, kana tsammanin in ka karɓi kuɗin ta wannan hanya Allah ba zai buɗe wata ƙofa ta musiba ba da sai kuɗin ya tafi ta can? Eh, to wannan kwanan nan wannan abin yake ainihin wato faruwa. Don haka bayan wannan maganar abin da ya shafi gwamnoninmu, ina rantse muku da Allah, daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ɓannar da take faruwa na shigar mutane ƙuncin rayuwa, wallahi akwai gwamnonin nan. Yanzu ko kun san cewa duk wanda ya wasu daga ciki adama wasu ake magana, to amma ai maganar da ake yanzu, shugaban majalisa kwanan nan ya faɗa abinda gwamnatin tarayya kuɗin gora ta yi, babu gwamnan da ba a ba kusan 30 biliyan ba. Sai ka je ka bincika, Malam Usman, ka gani da suka dawo wane ne ya kira 'yan jaridu a cikinsu ya ce bari ya fire ya sanar da 'yan jihar shi cewa ga halin da ake ciki, gwamnatin tarayya ta ba shi kusan biliyan 30, ya bari ya zo don ya ƙoƙarin halin da ake ciki ya ga wace gudunmawa zai bayar don a fita daga ciki. Dala sai ka je ka bincika. Tsakaninmu da Allah, a yanayin nan da ake ciki, a ce gwamnatin tarayya ta ɗauki kusan 30 biliyan a ba kowane gwamna a jiharsa, Dan Allah, idan aka yi amfani da wannan kuɗin dan ya kai zuwa ga mutane, tsakaninmu da Allah zai taimaka gurin cire mutane a cikin matsala ko ba zai taimaka? Zai taimaka. Eh ne to ka gani, kaga zai taimaka. To amma muna so ne mu faɗa muku a babin adalci abin da ke tafiya. Amma duk wanda ya je rungumo kayan nan, sai ka ji shiru kamar mashiriki ya ci shiru, ya sha ruwa, ya share bakinsa, ya shiru. Eh, saboda Allah fa, kwanaki an ba da 5 biliyan na maganan palliative ko? Wannan magana ta riga ta wuce. To yanzu kusan ninki shidansa aka bayar, wanda ya kamata a ce duk wanda ya rungumo wannan kayan ya tara 'yan jaridu ya masa bayani cewa gwamnatin tarayya ta aiko kaya. So tunda ana cikin wani yanayi, so zai iya ƙoƙarinsa ya ga yaya za a yi jiharsa yanayin da ake ciki, musamman gashi ana tunkarar watan Ramadana, a yi me a fita daga ciki. So tunda watan bai zo ba dai, muna dai kyautata zaton insha Allahu za su yi abin da ya kamata, musamman tunda maganar ta fasu, ta riga ta fito. Sana abu na gaba bayan wannan sai maganar dala. Kwanan nan mutane sun ga dala tana mugun tashi, dan yanzu dala ta fi ƙarfin tashin goron zabi. Wallahi tashin jirgin sama take, ya fi ƙarfin tashin goron zabi, tashin dala take. Daga cikin asbab ɗin da ya sa dalar nan take tashi, bayan wasu kamfaninnika da suka yi magana wanda suke da alaƙa da ƙasashen waje a nan Najeriya, akwai manya daga cikin ma'aikatan gwamnati, wasu 'yan siyasa, wasu waye. Wannan yana faɗa muku ala yaƙinin, bisa ga bincike na tabbas. Kai, wannan allocating ɗin da ake bayarwa, akwai wasu daga cikin gwamnonin da za a ɗauki kuɗi a bayar, sai ya sai dala da kuɗin jihar ku ya ajiye, yana jiran sai dala ta yi tsada sannan ya siyar don ya samu kuɗi. Don Allah, gwamnan da za a ba da kuɗi ya ɗauki kuɗin jihar ku ya sai dala ya ajiye, yana jiran dala sai ta hau ya siyar don ya arziki, wannan yaushe za ka samu sauƙi ta hannunsa? To suna daga cikin waɗanda suka sabbaba wannan dalar kuka ga tana irin wannan mugun tashin. Duk wanda yake da kuɗi kawai bare je sai dala a banki ya ajiye, shi yasa ko ga. Amma alhamdulillahi, a binciken da muka yi, mafi yawancin 'yan canji kana iya cewa kaso 10 daga ciki, bakwai ko takwas, kai ko tara ma. Yanzu kwanan nan ba kun ji an ce hukumar EFCC da waye da DSS sun kara kai farmaki ba wurin harkar 'yan canji? Wallahi ko su kansu a binciken da suka yi, za ka ga cewa za a iya tabbatar maka da cewa su ma asalin masu canjin ba komai suke samu ba, wahala suke samu. Wa'ancan mutanen su ne masu kuɗin da su kawai amfani ake yi da su. Muna muku wannan bayanin ne saboda mutanenmu mafi yawanci su suke harkarwa canjin nan. To kiran da muke zuwa ga 'yan canji, su ji tsoron Allah. Duk wanda ya san ana amfani da shi ta irin wannan hanya, wani ya zo ya bashi maƙudan kuɗi a sai dala ta hannun shi a aji, ana jiran dalar ta tashi a fito da ita a siyar. Kuma ku duba da kyau ku gani, za ku ga daga ranar Alhamis da aka fara ɗaukan mataki, dalar hawa take yanzu ko sauka take? Sauka take. So ashe kaga duk lokacin da gwamnati za ta fito da policy wanda zai taimaki mutane, wajibi ne mai mata addu'a, matuƙar matakin zai taimaka wajen kawo sauƙi ga mutane. Kuma don ku gane ba ma nufin alheri, lokacin da dala in ta hau, mutane suka siyo kaya da kukan cewa dala ta yi mai, idan ya ta sauka, me ya kamata su? In dalar ta sauka, su kuma suna sauke farashin kayansu. To shi yasa na ce muku, kaga masu cewa duk mai hannu a ciki, to su ma masu irin wannan ɗabi'a kaga suna da hannu a ciki ko? To in ka zo ka ce Allah, duk wanda ke da hannu a ciki gurin lalacewa ƙasar nan, Allah ka mai kaza, to billahi lazi baka san ta ina ne kai ma hannun ka ya shigo ba. Saboda haka muna faɗan wannan ne saboda kakku ga cewa an ɗauki wasu matakan, kai wani ya koma gefe ya ce maka to ai ya fahimci ana ƙoƙarin karya mutane ne saboda an san musulmi ne. A'a, ba haka magana take ba. Ita ɓanna kowaye izo da ita ɓanna ce. Da haka ba za mu faɗa, mun san a cikin 'yan canjin nan akwai mutanen da yake na kirki ne, kuma su sun san abin da yake na matsalolin cikinsu ne, kuma har sun san abin da ake ce masa, menene kuke ce masa, Malam Usman, money menene, Eh, money laundry. Ni akwai wanda ya faɗa min cewa wani lokaci ko irin wannan harkar za a yi, in tana da wahala, da an haɗa kai da ɗan canji harkar tana yiwa. Fitar da kuɗi da shigar da kuɗi ta hanyar da ba ta gaskiya ba, duka duk wannan yana yiwa. Wanda kuma kaga wannan kashe ƙasa ne. To galibi wasu amfani ake yi da su, kuɗin ba nasu ba ne, nawa na wasu ne, amma saboda ɗan abin da za su samu wanda bai taka kara ya karya ba, su wannan yana taimaka ma ita kanta wannan ɓannar. So saboda haka mu yi addu'a dalar nan Allah ya sa ta ci gaba da sauka. Ɗaya kenan. Su kuma mutane su duba girman Allah. Duk wanda ya siyo kaya a lokacin da dala ta tashi, ya siyo kaya lokacin da dala ta yi mai, to ya kamata ya duba girman Allah ya saukar da farashin mai. Wallahi mutanen mu ɗabi'a kafin dan Allah a shiga wannan yanayi, shekara nawa muka yi muna wa'azi in Ramadana ya zo, dan Allah masu kuɗi su dinga yin bonanzan wata ɗaya, dan Allah ya ma dukiyarsu albarka. Suna yi? Eh, amma idan Kirsimas ya zo, wancan ɓangaren da Allah sukan yi ƙoƙarin karya abubuwa saboda munasabar idinsu, ko ba sa yi? Wadda ka mushkilar wani lokaci daga gurarenmu mushkilar take tasowa. Su wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ce wato an duba. Magana ta kusa da ƙarshe shine maganan kafa 'yan sandan jihohi da aka ɗauko a yanzu. Mu ba ma goyon bayanta, kuma ba mu yadda da ita ba, don bala'i da ɓanna za ta haifar sama da wadda muke ciki yanzu. 'Yan sa kai kaɗai idan aka ɗauke su da sunan gwamnati a jiha, lala ana iya maintaining ɗin albashinsu? Ba iya maintaining ɗin albashinsu ba, sai 'yan sandan jiha ne idan an ɗauka za a iya maintaining ɗin albashinsu. Kaga ba zai yiwu ba ko ba za a iya yi ba. A ƙarƙashin wannan muke magana cewa ku duba ku gani, duk abin da aka ce maka yana da alaƙa da jiha, saboda ƙarfin waɗanda suke riƙe da jihohin yake da su, ka duba makomar abu. Na farko, ɗauko hukumar zaɓe. Idan aka ce maka ta jiha ce, in zaɓe ya zo yadda ake kama karya. Wadaka wanda ke kan mulki in ya ga dama, local government ɗin da suke jihar gabaki ɗaya, sai local government ɗin da ya ga dama ya ce a ɗan sassauta ƙafa a bar ma 'yan adawa ɗaya ko biyu. Amma ba haka ba, duka gabaki ɗaya yana da ikon ya sa a ce shi yawa. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Na biyu, ku ɗauko maganin ƙananan hukumomi. A da, a farko da aka zo aka fara siyasa, duk wanda aka ce kansila ne a cikinku an zaɓe shi, ko ba komai za ka samu kansila yana iya mutane ɗan ƙananan project, kwalbati da wasu abubuwa. Haka ne? Ballantana ciyaman. Ciyamomi a da za ka samu suna iya yin project manya-manya na taimakon mutane. Amma yanzu da tsarin aka murƙushe shi ya kuma ƙarƙashin gwamnoni. Shi dai yanzu kan duk wanda kuka zaɓa kansila a cikinku, to wallahi kawai wani ne bai da aikin ya samu aiki, kan ma ku taɓa tsammanin zai muku wani abu, don wallahi ba zai iya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Na tafi wata cikin lokacin da na yawo, akwai wani ciyaman na local government da ya ajiye ciyaman ɗin, ya ce ba zai iya ba. Lokacin da na je, mun yi magana da shi ta social media, mun kuma yi magana da shi ta ƙasa. Ya ce mu, malam, daga cikin abin da ake yi shine abin da ake turowa daga gwamnatin tarayya kai tsaye, idan ya kai naira miliyan 100, idan gwamna ya ji ba zai iya sa kuɗin ya fita sai da hannunka, sai a sa hannu ka yadda cewa an baka naira miliyan 100. Ya ce amma fa miliyan 100 ba ta hannunka, abinda zai zo hannunka gaba ɗaya a cikin naira miliyan 100 bai wuce naira miliyan 10 ba. Ya ce a cikin naira miliyan 10 nan za ka biya kuɗin security na local government, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ya ce shi yasa kawai ya ga kawai gare ya koma sana'a, shi ya ajiye masu ciyaman ɗinsu, don ba zai iya ba. Wannan kaga na nawa? Na biyu kenan. Magana ta uku, yanzu kwanan nan an yi rigima a Jos akan abin da ya shafi harkar rikicin addini. Gwamnan jihar nan da ya zo zai kafa kwamitin tsaro, wanda rigimar nan tana da alaƙa da addini, Ɓangarori guda biyu wanda suna buƙatar su samu wakilci a kwamitin tsaron da zai kafa. Ai na san duk kun ga takarda a social media. Da ya tashi sai ya ɗauki duka masu addininsa kawai sai ya sa. Don Allah, yanzu idan an ba da dama a irin Jos da musulmin da ya kai kaso 40 zuwa 45, adalci shine a samu adadin jami'an tsaron da za a ɗauka na jiha wanda population ɗinsu ya kai population ɗin al'ummar musulmi ko? To wanda ya zo yana gwamna ya kafa kwamitin tsaro a inda ake rigima ya kasa sa musulmi ko ɗaya a ciki, a irin wannan jihar in aka ba da dama a ɗauki 'yan sandan jiha, kuna ganin al'ummar musulmi za ta samu wakilci a ciki? Ba za ta samu ba. Sana abu na biyu, in za ta samu wakilci a irin waɗannan guraren, kar ku yadda da sunaye. Don wallahi akwai wasu guraren da kana iya ganin wani Muhammadu ne, amma duna zalika ne. Duk sunayen da kake gani na musulmi kana iya gani, amma wallahi tallahi duna zalika ne. Dole sai dai zamanto al'ummar musulmi shugabanninsu, sawa'un ɓangaren Izala ko ɗariƙa, su za su ba da wakilcin da za a yi. Amma aka ce muku a'a, za a yi adalci, bari za a saka ku, sai kawai aka amfani da sunaye, to za a saka sunayen wasu su wakilce ku kuma ba ku bane. Wannan yana iya yiwa. Sannan ka dawo ta irin wannan ababen da suke ainihin wato faruwa, irin waɗannan suna nan. Sannan daga nan yanzu idan a ƙirƙiri 'yan sandan jiha, duk wani gwamna da yake kai a yanzu, to in ba sa'a ba zai ci gaba da mulki a jihar har abada, kuma ba wanda zai ƙara mulki sai shi, sai kuma wanda ya ga dama ya ɗora. Amma sai ya yi da gaske ma yake iya kamfen a jihar, ta hanyar da zai bi in ba dan dokar ƙasa ta ba da dama sai ya bi ba, sai ya yi kai hatta kamfen ba za a iya ba da dama su yi ba. Da sanata da ake da shi kowanne guda uku a jiha, da zaran an ba da wannan damar wayannan, duk kuma wani malami da ka sani na addini, in ana so a ci mutuncinsa a jiha za a amfani da su. Amma yanzu an za a keta maka wani abu a jiha, in akwai wasu daga sama suka yi magana aka ba da umarni ga shugaban da yake nan, zai bi ko ba zai bi ba? Amma wanda gwamnan jiha ya kafa, umarnin shi daga sama zai karɓa ko daga nan? Daga nan zai karɓa. Sannan hanya ce daga cikin hanyoyin da zai haifar da ta'addanci. Ka ɗauki mutane ka ba su AK-47, ka baka ba su isasshen albashi ba. Sannan ba dole ba ne ma shi kansa gwamnan da zai tafi in ya kawo wani ya ɗora, tun da sunan Najeriya mafi yawanci in ka ɗora wani ba a shekara ɗaya sai an fara rigima ko? To ran da aka zo wa'annan 'yan sandan jiha suna riƙe da makami suna bayan shi, 'yan sandan gwamnatin tarayya suna riƙe da makami suna wa bayan shi, in rigima ta tashi umarnin wa za su bi? To hanya ce da can in an yi an ɗauki bindigogi an ba su da makamai, ran da kawai wani abu ya faru layi kawai za a ja, shikenan. Wallahi ba magana ba ce ta wai a raba ƙasar, magana ce kowace jiha yanzu sai ta koma cin gashin kanta take. Kuma wannan abin shine asasi. Da haka muna faɗawa mutane, ita gwamnati shawarar da za a bata, kuma abin da bincike nuna fa, mafi yawancin matsalolinmu na cikin gidan nan fa asali wallahi jami'an tsaro na 'yan sanda suna iya magance matsalar in an tashi aiki. So da abubuwa ne da mafi yawanci yana da alaƙa farko da investigation. Sannan a nan muke jinjina ma hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, suna aikin da duk baka yi tsammani ba akan kowace matsala kafin matsala ta yi mai ta ainihin wato faru. Da haka maganin 'yan sandan jiha, tsakani da Allah gwamnatin tarayya ta dai ƙara ɗaukar adadi na jami'an tsaro na kowane ɓangare, a inganta albashinsu da kayan aikinsu. Amma wallahi yanzu a kana ganin ma sai ka ga jami'an tsaron da ake turowa a jiha da yawa ma wasu ɗaukar su suke su sa aljihunsu sai abin da suka ce. Wani lokaci in kaga sai dai yan umarni ya zo can daga sama sannan suke komawa, ba sa sauraron umarnin wannan sai dai wancan. To wallahi wannan zai haifar da ɓanna ba ta wasa ba. Don haka magana ta ƙarshe da zamu ita ce maganar zanga-zanga da ƙungiyar ƙodago take so ta shirya. Yaushe ne ma suka ce za a fito? 20 da wa da bakwai. Yau muna 20 da nawa? Gobe ne da shida ko jibi kenan ranar wa? Wallahi kada wanda ya fito, musamman matasa.
Yanzu kuka duba irin su Minna, Naija da wasu gurare, yanzu har anan bypass ɗin fa sai ka ga mota za ta biyo open body, ana ƙoƙarin a duba a gani akwai abinci ko babu. Da an ga abinci sai a daka mai wawa sai a kwashe. Ƙungiyar ƙodago, ina so ku fahimci cewa ma'aikata a Najeriya fa gaba ɗaya, idan ka haɗa su a population ɗin da Najeriya take da shi yanzu, ana maganin sama da mutum miliyan 200. Don girman Allah, ma'aikata an ka haɗa su kaf a Najeriya, population ɗinsu mutum nawa ne? Na tabbatar bai kai kaso 10% na mutanen ƙasar ba. To don Allah, ya za mu zo mu goyi bayan a yamutsa ƙasa da population ɗin da saboda maslahar mutum nawa, 10%? Yanzu sun zo wannan maganan yajin aiki, sai a ce a rufe gidan mai. To ba ma wannan ba ne matsala. Inda ma a ce zanga-zangar da za su yi zanga-zanga ce da aka saba yi irin ƙasashen da ake ganin sun ci gaba, za su fito zanga-zanga, ko titi ba za su tare ba, za su koma gefen titi, duk wanda ya zo za su ɗaga mai kwali. Amma yanzu wannan zanga-zangar da kaga an fara wawashe abincin mutane, billahi lazi, wa'annan matasan in ranar ce aka fito, to su kansu ba su da control a kansu in suka fito. Sannan kana iya fitowa da mota ka kyakkyawa, in ka ci karo da su, wala wani ya sauke gilashin gaba da na ba. Laifin mai kai? Allah ya baka mota, shi yana ƙasa, shine laifin da kai. Sannan mu dawo mu kalli zanga-zanga ta EndSARS da aka yi. Shekara nawa da yinta? Shekara nawa? Ku duba ku gani, don Allah, zanga-zanga EndSARS da aka yi a Najeriya, tsakaninmu da Allah, alheri ce ga Najeriya ko cutarwa ce ga Najeriya? Cutarwa ce. Mun ga abin da ya fara daga Abuja, daga nan aka yi nan. Wannan zanga-zanga ta ci jami'an tsaro, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta kawo ɓannar dukiya, ta kawo kaza. Idan Allah, muna kira zuwa ga mutane, su ƙungiyar ƙodago in sun ga cewa sai sun yi, to wannan su ta shafa. Amma dai mu ba za mu goyi bayan halin da ake ciki ba a lokacin da ake ganin mutane sun kai wani yanayi, wani ya zo ya tunzura mutane, tunzirin da za a kai ɗan wannan abin ma da ya rage a ƙasar a rasa shi gaba ɗaya. Muna kallon abin da ya faru a Sudan nan kusa kusa ba da daɗewa ba. Zanga-zanga aka fara daga sunan maganar kuɗin biredi ya hau, yanzu ga ƙasar an yi mai an rasa ta. Muna kallon abin da ya faru a Libya, yanzu ga Libya nan an yi mai an rasa. Muna kallon abin da ya faru a Syria, muna kallon abin da ya faru a ina. Dan Allah, ta yaya ba za mu faɗa ma al'umma gaskiya ba, mu ce dan Allah ka saki shiga cikin wa'annan ababe na rigingimu da ta da hankali? Zanga-zanga fa ce za a fito fa da sunan fa an zagi annabi, amma a daidai lokacin wani zai kabbara ya shiga shagon mutane ɗiba kayansu. Dan Allah, ana yi ko ba yi? Ana yi. Eh, to ƙasar da zai zamanto abu na addini za a zo yi so, saboda haka in aka ce za a fito zanga-zangar raɗaɗi, ina rantse maka da Allah akwai wanda sai an ƙara masa raɗaɗi, don wallahi sai an ɗibi dukiyar wasu, sai an wawashe ma wasu kaya. Saboda haka ita ƙungiyar ƙodago, lallai muna kira zuwa ga gwamnati dukkan matakin da za ta bi wajen, tare da cewa dokar ƙasa ta bayar ana iya yi, amma sai mu dinga kallon in an yi me yake biyo baya. Based on wannan, dole ne gwamnatoci su ɗauki matakin da duk ya kamata su yi, kada a yi abin da zai kai ga zuwa wato ga durƙushewar ƙasa ga baki ɗaya. Wannan shine abin da muke kira zuwa ga mutane, mu ci gaba da yin addu'a, musamman matakan da yanzu aka ɗauko na gyara wasu abubuwa, ana ƙoƙarin dalar ƙasa. Kuma na tabbatar muku daga nan zuwa azumi akwai tsare-tsare da za a fito da su, yaya za a yi a abin da za a yi na taimakon mutane ya kai zuwa gare su daga nan zuwa azumi, saboda kada a shiga azumi haka. So da yawa a rayuwa wani lokaci idan ka ga zafi ya yi zafi, ba shi dama ya ce aski in ya zo gaban goshi ya fuwa. To muna roƙon Allah ya sa wannan abin da ya kai haka, Allah ya sa daga nan sai dai ƙasa ba yi sama ba. Wasu da suke zuwa su tsorata mutane, kawai wani ana zaune sai ce, to billahi lazi bala'i ma ba ku fara gani ba yanzu aka fara gani. Kaga wannan ai fatan sharri ne ko? To dan Allah a daina fatan wannan sharrin. Mu muna addu'a cewa Allah ya shige wa hukumomi gaba.
Abin da yake yayi wahala cikin wannan lamari, Allah ya kawo musu yadda za su warware ma al'umma shi. Mu amma ban mu ma da rigingimun da muke fama da shi na rashin tsaro da wasu abubuwa, amma ban mu da wannan. Kar a zo a ƙara wani bala'in bayan wannan bala'in. Mu shine abin da muke faɗa. Magana ta ƙarshe da zan yi shine akwai da na je Abuja, ya kamata a ce akwai mutanen da ya kamata in musu jawabin godiya. Malam Usman, ba mu samu mun yi ba. Kuma manzo Allah ya ce man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu. To akwai mutanen da ba za mu iya musu mukafa'a ba, sai dai addu'a. Za ka yi zaman to zan ambaci sunayensu a gurguje tare da musu addu'a wa'annan bayan Allah. Akwai injiniya wato Nasir Muhammad. Shi wannan injiniyan a mun inda aka sauke mu, kusan ina ganin ɗaki biyu aka kama mana a kwana 7 da muka yi, kusan ko kwana 8 ko 9. Injiniya Abdullahi ko Injiniya Abdullahi a Nasir Muhammad, ko baka sunan kyau? To banda abincin da ake kawo mana da safe da rana da daddare, kuɗin ɗaki kuɗin kullum yana biya mana ya kai kusan 115,000. Eh, sun ka lissafa da ka ga a kwana 9 nawa kuɗin zai baka. Ka gani? Kaga ya cancanta mai masa addu'a da godiya, Allah ya tsare dukiyarsa, ya tsare mutuncinsa. Sannan akwai ɗan uwa Abdullahi Jibrin, wanda shi yake ɗawainiyar kai komo har da safe da rana da daddare, ya ga cewa lallai duk abin da muke buƙata ba a yi feluwa ba. Sannan haka nan yan uwa da suka zo suka dafa, duk inda za mu je tare da su ake tafiya wajen karatuttukan nan. Akwai ɗan uwa Malam Usman Hamza Albayan, akwai ɗan uwa Malam Jamilu Tahir daga Maraban Jos, akwai ɗan uwa Malam Sani Alƙasin Kabo, akwai ɗan uwa Malam Nuruddin Abubakar. Sannan akwai Dr. Kabiru Makera, wanda dakta ne, ka san shi kusan shi dama inda za mu shiga Abuja duk harkar da yake barinta yake sai mun bar Abuja. Akwai Malam Muhammad Sani Albanin Didi. Sannan akwai wato shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, Alhaji Magaji Yusuf Bichi, da kuma uwar gidansa Hajiya Aisha. Sannan akwai kuma Dr. Binta Kaita da kuma raguwar 'yan kwamitin su na masallacin Amasku wanda ke ƙarƙashin Anas bin Malik, wato tun daga amir su, sannan da kuma ɗan uwa Alhaji Balaraba Inuwa da kuma ɗan uwa Malam Aminu Shehu. Waɗannan mutanen muna musu godiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu dace. A majalisar nan muna da baƙi guda biyu. Akwai Imam Isa daga Badarawa, sannan akwai Dr. Ahmad, a mutumin Zamfara ne amma yana zaune a Kaduna, yana manzila bainal manzilatayn ne, bai Kaduna bai Zamfara. Yana da alaƙa da addini ta fuskar malanta, sannan kuma ɗan siyasa ne. So na so a ce Dr. Ahmad na ga ya fita, mutane da ka gaisa da su su ji wasu kalmomi daga bakinka, ya zamanto kuma akwai watakila abin da za a amfana da shi ko da minti 5 ne. Akar makallahu, kafin Dr. Ahmad ya abin nan, in kana da wasu kalmomi da za ka ilka'i ko da minti 5 ne, so bismillah, insha Allah.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da irin waɗannan lokuta da kuma malamai waɗanda suke karantar da mu duk wani lungu lungu Da ke cikin littattafai da kuma dukkan wani lungu-lungu da ke cikin rayuwa. Wallahi alhamdulillahi, Ahlus sunna ba abin da za mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya matuƙa. Muna gode wa Allah ƙwarai, ba alfahari ba. Idan aka faɗa, an faɗa ne don ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kalli ƙungiyoyi na addini, addinin Musulunci daban-daban, Ahlus sunna gaskiya Allah ya musu arziki matuƙa. Duk inda malami na sunna ya zo ya yi bayani, ya yi bayani, in ne bai sa son zuciya ba, to za ka ga alhamdulillahi, za ka ga yadda Allah yake azurta shi da fito da hujjoji, hujjoji, dalilai, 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 wanda idan kai ɗalibin karatu ne, insha Allahu in baka fahimci wani wurin ba, za ka fahimci wani wurin. Tunda su malamai idan suna bayanai, ba dole ne sai ka fahimci ko ina ba, amma dai za ka fahimci abubuwa da yawan gaske, kuma za ka gano inda gaskiya take idan kana bibiyan karatuttukansu. Sannan idan kai ɗan kasuwa ne, ba almajiri ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne, da ikon Allah in dai har za ka saurara, to da ikon Allah za ka samu ababen da za ka amfana da su. To gaskiyar al'amari, wallahi tahowar da na yi, ziyartar da na yi, wallahi na samu abubuwa masu ɗumbin yawan gaske, wanda a majalisin karatu na idan na tafi zan isar nima insha Allahu. Wallahi na samu abubuwa masu yawan gaske. Daga cikin ababen da na samu a ranar Juma'ar nan, wani karatu da muka gabatar a wani masallaci bainal maghrib wal isha, lokacin da muka gabatar da karatuttukan, sai wani bawan Allah ya zo ya ce, to ai kaza kaza, ai mu ma hadda laifinmu. Wallahi kuma sai gashi ina zuwa nan gurin sai na fahimci laifin, lalle tabbas ga malam yayi bayani kuma. To saboda haka alhamdulillahi, ƴan uwa, wannan arziki da Allah ya yi mana ya zamanto ko ka zo masallaci a inda ake gudanar da wannan darasi ɗin ko muhadara ɗin, ko a wani majalisi da malamai suke gudanar da wannan darasi ɗin, ko ka zo ka ƙaru, ko kuma idan baka zo ba, Allah ya maka arzikin hatta a gida ma, duk da cewa ana cewa ka yi ƙoƙari duk inda bayin Allah suke a masallaci, a majalisi, ka zo a yi tare da kai. Amma Allah da ikonsa don ya maka yankan hanzari, yau har a cikin gida a ɗakinka kana kunna wayan nan, da ikon Allah in dai kana da ɗan kuɗin da zaka sanya abin da zaka sanya mata, to insha Allah sai karatun ya iso gare ka. Sai dai maimakon bibiyan waɗansu kallace-kallace waɗanda za su ɓata maka lokaci, za su ja maka fushin Allah, za ka samu matsala a rayuwa. To da kyau idan Allah ya azurta ka da ita wannan arziki din na waya, ya azurta ka da abin da za ka sanya mata, to ka yi ƙoƙari ne ka kalli ina malamai suke gudanar da waɗansu darussa, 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 don ka amfana da waɗannan darussa ɗin. Don gaskiyar al'amari, duk karatun da kake da shi ɗalibin ilimi, akwai waɗanda ai suke gabanka ko? Tunda a rayuwa dama ka kasafta abin kashi uku kamar yadda malamai suka faɗi. Ka sani cewa dai duk karatunka, to akwai wanda yake sama da kai. Na biyu, akwai waɗanda kake daidai da su. Na uku, insha Allahu ba mamaki kai ma ɗan kai koman da kake kila kafi wani. To kullum ka dubi waɗanda suke gabanka, tunda abin baiwa ne, fifitawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wanzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tabdila. Nan duniya manzon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya manzon Allah, duba ka ga nan duniya yadda muka fifita wasu akan wasu, kuma haka lahira ma Allah ya fifita wasu akan waɗansu. Don haka nan ka bibiyi abin da malamai kullum suke ta karantarwa, suke ta karantarwa, za ka samu ƙaruwa matuƙa, za ka samu ɗaukakar daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Maimakon a ce matashi yana bibiyar waɗannan abubuwa da ba su dace ba. Sau da dama nakan ce da matasa can anguwarmu inda muke ɗan tattaba abin da muke tabawa, ci cewa waɗannan abubuwa da muke bi ko matasa suke bi a cikin waya ko a kallon kallace-kallacen TV ko dai waɗansu al'amura haka, rayuwa ce ake ƙara cinye ma lokaci, ɓata lokaci mutum yake yi wa kansa. Ga wadda in ka kalla za ka ƙaru a duniyarka, za ka ƙaru a lahirarka.
Amma sai mutum ya bari ya ta kallon abin da ba zai amfanar da shi a duniya ba, ba zai amfanar da shi a lahira ba. Allah ya sauƙaƙa. Su malam, ƙoƙarin da suke fafatawa a cikin anguwa, ƙoƙarin da suke fafatawa a ma faɗin jiha, a faɗin ƙasa, a duniyar musulunci ma gaba ɗaya. Domin Allah ya kawo mu lokacin da yanzu wannan darasin da ake yi yanzu, sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah kaɗai ya san wanda zai ji shi a duniya ya karu. To kaga, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kaga ba wanda ya kai su lada insha Allah. Haka muna roƙon Allah maɗaukaki, malamai da ke wannan fafatawa din, musamman su da suka kai kololuwa, tunda Allah kamar yadda na faɗi ya ma kowa irin baiwa ko daraja, kowa da irin tasa ko. To su da Allah ya kai su wannan kololuwa suke fama da wannan irin ƙoƙari, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara musu ɗaukaka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su dauriya da juriya wannan jihadin da suke yi. Allah Maɗaukaki ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya kai su matsayin da ma ba su taɓa tsammanin za su kai ba. Allah ya ba su kariya, Allah ya ba su kariya, Allah ya ba su kariya, Allah ya azurta su da kuma yadda za su yi kai koma wajen wannan ƙoƙari da ake ta yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. A nan zan takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai Dr. Ahmad daga Zamfara. Dakta, mutane za su so ولماذا ينبغي لك أن تلقي بعض الكلمات? Ya kamata a ce ka ilka'in ko da a'a ba za ka rasa abin da za ka ce ba, tunda mun shiga ɓangaren ko abin da ya shafi siyasa da ba ta faɗuwa nan ko, to ba za ka rasa dai kalmomin da za ka ce ba a da gaisa da mutane a ɗan faɗi kalmomi da na san ba za a rasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya ni na zo ne kawai in saurari karatu, ban ma san wani dibe-dibe ne ba ya kamo ni haka. Amma dai alhamdulillah, bayanan da aka yi sun yi munasaba da abin da ake ciki. Kuma dama musulunci, tun da muna koyo shi, abin da ake ƙoƙarin gaya mana shine addini ne na rayuwa. Haka ba wani gehi na rayuwa wadda addinin musulunci bai taba ba. In dai ka sani, ka sani, in baka sani baka sani ba. In kana harkar kimiyya ce, idan aka yi karatu wasu ayoyi za ka fahimci ayar yadda wanda bai da kimiyya. In kana harkar siyasa ce, idan aka zo ga wani abu da ya shafi maganin siyasa, za ka fahimci ayoyin yadda wanda bai da. Matsalar da muke samu shine, kamar yadda malam ya yi cikin bayanai ne, shine an samu wasu mutane suna su raba addini daban, siyasa daban. Kuma in kun lura, akwai wani abu da naka son ku tsaya ku lura da kyau. Kowa, kowane fanni ƙoƙarin ya kai ya matso da fanni ne a ce addini na da ruwa ciki ne. Zan iya tuna shekarun baya da muna jami'a muna karatu, akwai wani program da aka zo da shi a an su suka yi championing nashi lokacin, ana ce mai Islamization of knowledge. Ana ƙoƙarin kowane iyan nau'i na ilimi a dawo a nuna cewa addinin musulunci yana da ruwa a ciki. Za a ga masu wanda suka karanci lissahi suna ƙoƙarin kawo lissahi a musulunci, wasu kan sociology suna ƙoƙarin kawo sociology a musulunci, har yan political science da kowa da kira ma akwai shi. To amma kuma za ka ga ko injiniya yana sha'awa in aka gano wani abu a cikin harkar injiniyanci ne an ka ce yana da alaƙa da musulunci. To amma abin mamaki zai ga wasu 'yan siyasa, musamman, ban son in ce doka tuna ma yana ciki, ya zan yi, ba sa sai su ƙoƙarin da suke ƙoƙari a raba addini da siyasa. Kun san saboda mi? Saboda magana nan da malam ya faɗa shine innal insana zaluman jahula wa kana insana zaluman jahula. Kake dan adam ina son zalunci kuma da jahilci. Kuma wallahi ba da daɗi ba zan faɗa, a duk cikin nau'in ɗan adam da an kai, babu wanda ke son ya zalunci irin ɗan siyasa. Kana babu wanda ke son ya ɓoye jahilci ne irin ɗan siyasa. Mun ciki nake malam, rabe da ni kawai, rabe da ni kawai. Na san abin da nake faɗi, kuma su ai abokan yan uwana yan siyasa sun san abin da nake faɗa. Da gangan da gangan ake ɓoye gaskiya don a cimma abin da ake son a cimma. Kuma abin da zaki ganin yan siyasa suna gudun malamai su matso ko kuma a saka addini cikin siyasa, shi dan siyasa kullum abin da yake gudu, me zai raba shi da damar da yake da shi ta tankwata jama'a? Tasirin da aggan malaman addini ya yi yawa a siyasance.
Ta yadda in ka bari malamai suka matso ka an shi ɗan damar da a gari ka ta juya mutanen ka samu ikon ka tsawo abin da haka so za su an shi. Kuma ga al'adar ɗan adam, duk wanda zai ansa abin da a gare to sai ya iya kai ne. Akwai dai aiki mala Allah ya tawakke. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Insha Allah akwai program da zamu fara da dakta. To ban sani ba, na iya ƙoƙari na mu fara kafin Ramadan ɗin nan. Watakila program din zai ɗauke mu lokaci, zai zama yana cin dogon zango ne. Su kaga mun ana ganin ba 'yan siyasa ba ne kai tsaye, to bari mu ɗauko inda su malaman addini ne, sannan kuma sun yi siyasar a matsayin sana'a, har sun riƙewa mukamai a cikin ta, ta yadda akwai abin da ba za a yi musu wayo ba a ciki, kamar da kaga yana kauce-kauce. Wato ana ce ahalu Makka ta ajara bi man fiha, wato mutanen cikin garin Makka sun fi kowa sanin yadda gidansu yake. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani da aiki mai kyau. Allah kuma ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Abinda aka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi aiki da shi, na kurakure kuma Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.